الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya sanya duhu, ya sanya haske.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sannan waɗanda suka kafirce suke ratsewa ga wurin bauta wa Ubangijinsu.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Shi ne sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga yumɓu, sannan ya hukunta ajali na ƙarewar kowannenku.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Da ajali abun ambato nan gare shi, sannan ku kuke kokwanto a cikinsa.
وهو الله في السماوات.
Shi ne Allah abun bauta cikin sammai baki ɗayansu.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Shi ne abun bauta cikin ƙasai baki ɗayanku, ya san abin da kuke asircewa da abin da kuke bayyanawa na asiranku.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da ke zuwa musu daga ayoyin Ubangijinsu na Alƙur'ani face sai sun kasance suna masu bujirewa ga barin gaskata ta.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi sun ƙaryata da gaskiya sanda ta zo musu, da sannu sakamakon abin da suke ƙaryatawa sai ya zo musu.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Shin ba su duba sun gani ba, ai mun halakar da yawanci daga tsare ku da suke gabaninsu na daga waɗanda suka na al'ummatan da suka wuce kafin su, wanda muka ba su abin irin abin muka ba su abin da ku ban ba ku ba na ƙarfi da samun dama.
الله أكبر. وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Muka saukar da ruwan sama mai kwarara a gare su.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Muka sanya ƙoramai suna kwarara a gabaninsu, amma da suka saba wa Allah sai ƙaryata annabawansu, Allah ya ce sai muka halakar da su da wannan zanuban nasu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Muka faru wasu mutane daban bayan halakar da su.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Da dai mun saukar a gare ka, mun saukar musu da littafi abin rubutawa a cikin takarda, sun shafa da hannunsu ma sun gani sun tabbatar da hannunsu, don wato yanke ma duk wani abin da yake na shakka ko zato. To da kafirai sun ce wannan abin da aka ba mu ɗin nan bai kasance ba sai tsafi ne bayananne, ba za su ba da gaskiyar ba.
سبحان الله. وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka dinga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ba a sauka masa da mala'ika ya dinga bin sa ina gaskata shi akan abin da ya zo da shi ba?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce ai da mun saukar da mala'ikan nan kamar da suka ce a saukar, in ya sauka su ba da gaskiya ba, da Allah ya tabbatar da hukuncin halakar da su, sannan ba za a saurara musu ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Allah ya ce da za mu sanya ma wato ɗan aiken ya zama mala'ika ne, to sai mun canja masa kama, ya sai ya zo a cikin kamannin mutane mazaje wanda za a iya fahimta su a gane su, saboda in mutane aka ce aiko musu manzo mala'ika, to ta yaya za a fahimci juna? Ai ba za a fahimci juna ba. Shi yasa Allah ba ya aiko manzanni ya zuwa mutane, sai ya aiko mutane yan uwansu. To sai yake cewa da suke cewa inda Allah ya so abota masa ma a yadda da annabawan nasa sai ya aiko mala'ika. Sai Allah yake cewa to aiko da mala'ikan ne, in ya aiko shi zai zo ne a cikin sifar mutane, ba a sifar mala'ikun zai zo musu ba. Dan akwai wanda in ya ga mala'ikan to nan a lahira zai kwana, ba zai iya jiro ganin nasa ba.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Da mun cuɗanya musu abin da suke cuɗanya wa kawo kansu.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzanni da suka zo gabaninka ya sallallahu alaihi wa sallama, sai abin da masu izgilin nan suke izgili da shi ya sauka a kansu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Sai ne ku tafiya a bayan ƙasa, sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ta annabawansu ya kasance.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Ce ne musu abin da ke sammai da ƙasai na wane ne?
قل لله.
Ka ce da suna Allah ne. In musu faɗi haka ba, to ka gaya musu cewa duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, dan ba wata amsa in ba wannan ɗin ba.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Wallahi Ubangiji ya tabbatar da rahama a bisa zatinsa, kuma ya rantsuwa kan cewa wallahi sai ya tara ku zuwa ran alkiyama, ran da babu shakka cikin aukuwarta.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawukansu da aikata musu saɓon Allah wanda ya jawo zuwa abin da za a yi mata azaba, hakika su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Dukkanin abin da ya samu a cikin dare ko a cikin rana, dukkanin sun Ubangiji ne.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, shi ne masani da abin da ake aikatawa.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Ce ne yanzu wani Allah kuke so in riƙa ya zama shine abin bautata, bayan kuma Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai?
وهو يطعم ولا يطعم.
Wanda Allah shine wanda yake ciyar da kowa, wanda ba wanda yake ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Ce ne wa hakika ne an yi mun umarni in zama ni ne farkon musulmi cikin al'ummata.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni kada in kasance daga masu yin shirka da Ubangiji.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Faɗa musu ka ce wallahi ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Wannan tana cikin ayoyi waɗanda ya kamata duk musulmi mu dinga duban su don mu dinga yi wa kanmu wa'azi da su. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azabu min azim. Allah ne yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa al'ummarsa haka, cewa shi kansa yana jin tsoron azabar rana mai girma in ya saba ubangijinsa. Kenan a matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zama shine mafi girma gurin Ubangiji, shine wanda Allah yake ya nassanta cewa ya gafarta masa ma taqaddama ma ta'akhkhara, tsakaninsa da Allah lafiya kalau, Allah baya cajin sa da komai sai alkhairi. Amma tare da matsayin nasa, tare da girman nasa, gashi ana cewa ya gaya wa halitta, ya gaya wa al'ummarsa cewa yana jin tsoron azabar rana mai girma in ya saba ubangijinsa. Yanzu dan Allah wani mutum mai hankali ya ya je wa kansa da cewa ya je ya yi komai ba komai, ko wani ya ce masa ya je ya yi komai ba komai, ko wani ya ce saboda ni na tsaya maka, ni ne wani, ni ne wani a gurin Allah, ka je ka yi komai ba komai. Akwai wanda yake a gurin Allah akwai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ga abin da Allah yake gaya masa. Saboda haka wannan kadai ya ishi mai hankali wa'azi. Kowa ya ta kansa tsakaninsa da Ubangiji. Mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Allah ka mana afuwa.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Duka wanda aka kawo masa da azabar Allah a wannan rana, lalle Ubangiji ya ji kansa.
وذلك الفوز العظيم، فوز المبين.
Wannan kawar da azaba a wannan rana shine rabo mai girma.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Idan Ubangiji ya shafe ka da abin da yake na cuta kamar rashin lafiya ko rashin wadata, ba wanda yake da ikon yaye maka wannan sai Ubangiji shi kaɗai.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In kuma Allah ya shafe ka da abin da yake na alkhairi kamar samun lafiya ko wadata, to dama Allah mai iko ne kan komai. Ina daga cikin ikon nasa ya baka wannan wadatar da lafiya.
وهو القاهر فوق عباده.
Shi ne mai rinjaye burbushin bayansa, babu wanda ya sai kubuce masa ko ya guje masa.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin halittarsa, shi ne masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirin komai.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Tambaye su ya sallallahu alaihi wasallam, me wani abu ne mafi girman shahada?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ce ne Allah ne mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiyata.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Kuma ka ce musu an yi wahayin wani alkur'ani gare ni dan da dinga wa'azi da shi ga wanda yake cikin wannan alƙarya, wato mutanen Makka kenan a wannan lokaci, wani balaga da dukkanin wanda alkur'ani yake masa. An ba shi alkur'ani don yi mutanen Makka wa'azi da shi da wanda suke na farkon duniya, na ƙarshen duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Alkur'ani na kowa ne.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Yanzu ku kuna shaida cewa akwai ababen bauta tare da Ubangiji?
قل لا أشهد.
To ce ne masu idan ku kun yarda da wannan cewa akwai abin bauta ba Allah ba, to ni ba zan shaida da wannan ba.
قل إنما هو إله واحد.
Ce ne musu lalle abin wanda ya cancanci bauta shine Allah guda ɗaya tal.
وإنني بريء مما تشركون.
Kuma hakika ni kubutacce ne da ana abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Wanda muka ba su attaura suna gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda suke gane yayin da suka haifa na cikin su.
الذين
Suna yawan karanta labarinsa. Ita attaura nan a cike take da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamanninsa, labaransa, sifofinsa, a cike take da su. Saboda haka irin wato manyan Yahudawan irin su Sayyidina Abdullahi bin Salamin, Lokacin da aka kawo musu wato Alƙur'anin, aka ba su bayanin shugaba alaihi salatu wasalam, ake cewa Yahudawa sun san waye shi, sun san wane ne, sun san kamanninsa. Sai ce ai wallahi shi da ya ga manzon Allah sai ya ga ya fi gane shi ma akan ƴaƴan da ya haifa a cikinsa. Saboda yadda kullum in ya tashi karanta Attaura sai ya karanta sifofinsa. Da sifofin nan nasu wanda muke ji a cikin Bukhari da Muslim, cikin Kitabun Shifa'i, su ne dai a cikin Attaura ɗin. Kullum sai ya karanta su. Saboda haka sai yana ganin sai ya fi saninsa da ƴaƴan da ya haifa a cikinsa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawukan nan nasu, hakika su ba sa ba da gaskiya daga Ubangiji.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ya danganta masa abokin tarayya, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah na Alƙur'ani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata sannan muke tashin su baki ɗaya, sannan mun dinga cewa da masu bautar wani Allah, ina abin da kuke riya cewa shi ma Allah ne tare da Ubangiji a cikin bauta?
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To sannan sai a wannan hali babu wata amsa da za su yi bayarwa sai su dinga cewa wallahi, suna rantsuwa da Allah ubangijinsu, ba su kasance mushrikai a rayuwar duniya ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka duk mutanen nan kaga ya suke ƙarya akan kawo kansu. Yau wanda sun ƙara rayuwarsu akan shirka, yau kuma ga su a gaba na alƙiyama suna cewa su ban shirka ba. Kaga yadda a yau abin da suke ƙirƙirta na suke cewa shine abin bauta din ya kau gaburansu.
ومنهم من يستمع إليك.
Akwai daga cikinsu wanda yake sauraro zuwa karatunka.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Suna sauraron abin da kake faɗa na Alƙur'anin, amma sai muka sanya toshiya a cikin zukatansu, ya zama akwai nauyi a cikin kunnuwansu, ba sa iya jin abin da ake faɗa na wa'azin jin karɓa.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Kuma wallahi da za su ga kowace aya wadda za ta nuna gaskiya ka, ba za su ba da gaskiya da kai ba, don Allah bai rubuta musu ba da gaskiya ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Har sai sanda suka zo maka suna jayayya da kai ya sallallahu alaihi wasallama, sai kafirai su dinga cewa wannan Alkur'ani bai kasance ba sai dai ƙaryace-ƙaryace ne kawai irin na mutanen da.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Su sun kasance suna hani ga barin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna hani, wato suna nisantuwa ga barin ba da gaskiya da shi. An ce ta sauka akan wato Abu Ɗalibin, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake hana a cuce shi, sannan kuma shi bai ba da gaskiya da shi ba. To wannan ɗaya ce daga cikin maganganun da malamai suka yi. To wasu kuma sun tafi akan cewa shi Abu Ɗalibin lalle ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa kawai ana ganin wato wani uzuri ne yasa bai iya bayyanawa sarahatan da ba da gaskiyar ba, saboda wato mutanen Makka mushrikan waɗanda ba abin da suke so irin su ga sun wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun halaka shi. To shi Allah ya sa masa kabuli a gurinsu, suna ganin girmansa, suna jin nauyinsa, suna jin kunyarsa. Saboda haka su ne masa kara. Duk sanda suka ɗebo wato wulakancinsu za su yi wa Annabi sallallahu alaihi da sun kalle shi sai su kasa. Saboda haka manzon Allah sallama yana cin alfarmar wannan wato mutuncin nasa da suke gani. To shi kuma wannan kare da suke masa dan bai fito ya sarraha da cewa ya ba da gaskiya ba ne. Inda ya fito gaba ɗaya ce ya ba da gaskiya da shi, to wannan kare da suke shi kenan za su daina ta, za su mai da shi da shi da shi kuma da su zama abu ɗaya. To amma da ya dabara ya zama ya ba da gaskiya amma bai bayyana ba, saboda haka suke ganin kamar bai goyi bayansa ba, yana nan tare da su dai a haka. To saboda haka suke kauce masa. To ana cewa wannan uzurin shi ya hana shi ya fito sarahatan ya faɗi kalmar shahada. To amma ya yi wasu kalmomi waɗanda suke nuna cewa waɗannan a matsayin kalmar shahada, a matsayin imani da Allah suke. Shi ne wato abin da suke cewa wasu baituka da aka samu lokacin rasuwarsa, ina cewa wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, shi wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ina cewa wala qad alimtu, wallahi na sani, na shaida, na yarda, bi anna dina Muhammadin, da cewa lalle addinin annabi Muhammadu min khairi adyanil bariyati dina, Ina cikin mafi alkhairin addinan talikai, mafi alkhairin addinin talikai, wato addininsa ya fi kowane addini. Ice laulal masabbata au khidara masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mubina. Ba dan gudun zargi da gare su ba, ko gudun wato wulakanci wanda zai faɗa a kanka daga su waɗannan mutanen Makka ba, da ka sami ni na fito na kururuta na bayyana da imani da kai. Ashe kenan rashin bayyanawar da yi akwai uzuri, akwai dalilin da yasa bai bayyana ba. Shi ko dalili da uzuri a wajen wato nuɗuƙi da kalmar shahada ina da muhalli. Domin ina hukuncin bebe wanda ba taɓa jin ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba?
Allahu akbar.
Akwai wanda ya ce ba musulmi ba ne?
Babu.
Bebe wanda ba taɓa jin kalmar shahada bai iya fitowa ya faɗe ta ba. To ya zai yi? Akwai wanda haka Allah ya shi ba ya iya magana, amma kuma ya ƙulla imanin a ransa. Saboda haka sharaɗin sai an fito an furta kalmar shahada sai idan akwai imkaniya, mutum zai iya. Amma wanda Allah ya sa ba zai iya ɗin ba saboda wata larura, Allah ya ji da imaninsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi ma in an kalli wannan uzuri nasa, za a kalla a matsayin, a kalle shi a matsayin mai imani da Ubangiji.
Barakallah.
To kuma malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan, akwai irin su Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan cewa shi kubutacce ne mai imani da Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma an samu a cikin wato hujjojin da malamai suka tanada suka ajiye cewa wato lokacin da ajalinsa ya zo, shugaba alaihi salatu wasalam ya zo ya tsaya a kansa, yana cewa da shi, ya baffa, ina so ka faɗi kalmar shahada don in maka hujja da ita a gaban Ubangiji.
Allahu akbar.
Yana ta ƙoƙarin ya faɗa, to kuma a sanda bai samu dama ya faɗa ba, sai ya zama wani abu ya ɗauki hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita ya bar gurin. Bayan ya fita sai aka ji yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Aka tafi a je a manzon Allah albishir, ana cewa ina yake, ina yake, ya zo ga abin da yake so ya ji ya faɗa, ya zo ya ji da kunnensa gashi yana kalmar shahada, yana zuwa sai tarar ya cika.
Allah.
To akwai wannan maganar. Saboda haka Abu Ɗalibin a cikin magana ta malamai muhaqqiqai ana ƙirga shi daga cikin waɗanda suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabarakallah. Tabarakallah.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ba kowa suke halakawa ba sai kawukansu, amma su ba san haka ba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Da kana duba zuwa gare su ya sallallahu alaihi wasallama, sanda aka bijirar da su akan wuta ana ƙona su, suna cewa ina ma a mai da su zuwa duniya su ba da gaskiya da ayoyin Ubangiji, ba za su kasance daga cikin muminai. Ina ma kana ganin sanda za su faɗi wannan da kai mamaki ya sallallahu alaihi wasallam.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Bari dai abin da suke ɓoyewa shine yake bayyana gare su.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Allah ya ce ƙarya suke, da an mai da su duniyan ma da sun koma kan kafircin nasu, dan bai rubuta musu imanin ba.
نعم. وإنهم لكاذبون.
Hakika su maƙaryata ne kan cewa in aka mai da su duniya za su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka dinga cewa babu wani abu sai rayuwar su kawai ta duniya, kuma su ba za a tashe su ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama, sanda aka tsaye da su ane musu azaba, ana tambaye su ana cewa yanzu azaban nan da ake muku ba gaskiya ba ce?
قالوا بلى وربنا.
Suka ce wallahi muna rantsuwa da Ubangijinmu azaban nan gaskiya ce, domin ga su a cikin ta ma.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi waɗanda suke ƙaryatawa da gamuwa da Allah ran alkiyama sun taɓe.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Har sai lokacin da alkiyama ta zo musu a baraɓe, sanda ba sa tunaninta, sai su dinga cewa ya nadama su a bisa sakacinsu ga barin tanadinsu na gamuwa da Allah a wannan rana.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Su suna ɗauke da laifukansu a bisa bayayyakinsu.
ألا ساء ما يزرون.
Na'am, tur da abin da suke ɗauke da shi na waɗannan laifuka akan bayan nan nasu.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Wallahi rayuwar duniya ba ta kasance ba sai dai wasanni ne da ruɗi cikinta.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi gidan lahira shi ya fi alkhairi ga waɗanda suke ma'abota tsoron Allah.
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku hankalta ku gane wannan ku ba da gaskiya?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, mun san abin da suke gaya maka na cewa kai ba manzo ne na Allah ba, mun san wani yana ɓata maka.
فإنهم لا يكذبونك.
Amma fa Allah yana rarrashin ka da cewa Ba fa sa tuhuma ka da ƙarya, ba ƙarya ta suke yi ba.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce sai dai azzaliman suna musu ne da ayoyin Allah, amma kai ba su da shakka akan gaskiya.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Wallahi an ƙaryata manzanni gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, wannan rarrashi Allah yake masa. An ƙaryata manzanni gabaninka, sai an ƙaryata su kuma an cuce su, amma suka haƙura, suka jure, suka mai da komai ba komai ba. Saboda haka kai ma kamar su kake, sai kai haƙuri akan abin da suke maka.
حتى أتيهم نصرنا.
Har sai da taimakonmu ya zo musu.
ولا مبدل لكلمات الله.
Ba mai musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Lalle ya zo maka daga labarin manzanni ya sallallahu alaihi wasallama abin da yake kwantar da hankalinka, yake ƙara sa maka nutsuwa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Ga Allah subhanahu wataala ina ƙara fito mana da hujjar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala qad ja'aka min naba'il mursalina, wala qad ja'aka min naba'il mursalina. Ya zo maka daga cikin labaran mursalai, me ya zo maka? Ma yusakkinu bihi qalbaka. Abin da yake sa zuciyarka nutsuwa. Ashe kenan su kansu annabawan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ƙara samun nutsuwa idan yana karanta labarin annabawan uwansa. Ya samu nutsuwa, ya samu hutun zuciya, ya samu ƙarin imani. To mu me isa, ta yaya za ka ce idan muna karanta labaransa a filin maulidi ba za mu samu wannan nutsuwar ba? Shi yana karanta labaran yan uwansa annabawa, ina samun nutsuwa, ina samun kwanciyar hankali da abin da Allah yake ba shi labari na abin da ya faru gabaninsa. Mu kuma idan muna karanta labarinsa, ƙara samun nutsuwa muke. Nutsuwa ta sauka, imanin mu ya ƙaru, ƙaunar da muke masa ta ƙaru, soyayyar da muke masa ta ƙaru. To saboda haka wannan yana cikin hujjojin maulidi, wanda a bisa wannan ma'anar maulidi a koyaushe idan ka yi shi ma ya tabbata Allah ya karɓi abinsa. Koyaushe in ka yi domin ka karanta labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu nutsuwa, ka samu ƙarin imani. Akwai wanda zai ce maka sai a ranar maulidi ko sai a wani wata ko sai a wata rana? Kullum kana da dama, abin da Allah ke so ka yi kenan.
Gaskiya ne. Barakallah.
Bijirewar da suke maka ya da wato ya sa maka damuwa, abin ya girma a gare ka. To in ka samu ikon da za ka hau sama ta hanyar wani tsani ka shiga cikin ƙasa, ko ka sa tsani ka hau sama ka zo musu da aya, kamar da suke cewa sai ka kawo musu kaza, sai kai musu kaza su ba da gaskiya. To in kana da ikon da za ka yi haka, sai ka yi. Idan ku baka da ikon da za ka yi haka, to sai ka yi haƙuri sai sanda Allah ya ga dama ya baka hujjar da za ka ba su.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ai da Allah ya ga dama sai ya tara su akan shirya baki ɗaya. Ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zama daga wanda ba san wannan ba.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Lalle ba kowa ne ke amsa kiran imani ba sai waɗanda suke jin Alƙur'ani jin karɓa.
والموتى يبعثهم الله.
Su kuma matattu Allah yana tashin su ran lahira.
ثم إليه يرجعون.
Ma'anan matattu da Allah yake kwatanta matattun su ne waɗanda ba su ba da gaskiya da Allah ba. Aka sifanta su da matattu. Sannan zuwa gare shi yake tara su don ya saka musu ayyukansu.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Suka dinga cewa dan me ba sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya ba daga ubangijinsa, irin abin da aka biyo annabawa yan uwansa, irin su Annabi Salihu da aka ba su sarrafa taguwa da sanda da abincin da aka ba Annabi Isa, me yasa shi ma ba a ba shi irin wannan ba?
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Ce ni Allah mai iko ne kan ya sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya fiye ma da irin abin da ya ba waɗancan nan, ko abin da ya ba shi ma ai yafi abin da ya ba waɗancan nan.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancin su ba sa sanin wannan.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Allah yake cewa da mu ba wata dabba da ke rarrafe a doron ƙasa, ko na tsuntsu da yake tashi a cikin iska yake kaɗawa da fuka-fukansa, face al'umma ne shi ma irinku. Yadda kuke al'umma, shi ma haka yake al'umma. Abinda Allah yake nufi a nan, duk wani abin da muke gani na tsuntsu da yake yawo a sama, ko kuma ƙwari da suke yawo a cikin ƙarƙashin ƙasa, ko dabbobin daji da suke yawo a cikin daji, to Ubangiji yake cewa yadda yake tsara mana muke ci muke sha, in ba mu da lafiya ya shirya mana da za mu samu magani mu sha mu warke, su ma haka yake musu. Duk abin da yake mana su ma yana yi musu. Yanayin da muke da tsarin komai, tsarin rayuwa, tsarin wato yadda za su zauna, Lafiya, in ba su da lafiya a kimsa musu ga yadda za ku sami magani ku sha ku warke. Yanda ake mana haka ake musu.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ba mu bar komai cikin wannan littafi Lauhul Mahfuz ba, duk Allah ya ƙididdige komai, ya tabbatar da shi.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Sannan zuwa ubangijinsu ake tara su don ya saka musu.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu na Alƙur'ani, su bebaye ne gabarin gaskiya, ba sa iya jin ta, kurame ne gabarin gaskiya, ba sa iya faɗarta, sun tabbata a cikin dufan kafirci.
من يشأ الله يضلله.
Wanda Allah ya so ɓatar da shi sai ya taɓar da shi.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wanda kuma ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarkinsa madaidaici.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Ce ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku a cikin duniya ko kuma alƙiyama ta zo muku a sanda ba ku hasashen zuwanta, yanzu nan Allah za ku kirawo in kun kasance masu gaskiya? In alƙiyama ta zo, gunkin za ku kirawo ko ku Allah?
بل إياه تدعون.
Allah ya ce ba wanda za ku kirawo idan alƙiyama ta zo sai ubangijin dai.
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Shi ne kuka saba ku kirawo shi ya yi muku abin da kuke kuka zuwa gare shi in ya ga dama.
وتنسون ما تشركون.
Kuna mantawa da abin da kuke shirkantawa. Duk mushriki idan bala'i ya same shi Allah yake kira, sai ya manta da wanda ke shirka da shi.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Wallahi mun aiko zuwa al'ummatan da suke gabaninka ya sallallahu alaihi wa sallama, mun aika manzanninmu amma sai su kareta su. Su kareta su sai muka danƙe su da tsananin talauci da tsananin rashin lafiya dan su kaskantar da kai zuwa Allah kuma su ba da gaskiya da annabawan nasu.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا.
To su mutanen Makka me yasa lokacin da bala'in mai zo musu suka kasa kaskantar da kai su ma su ba da gaskiya da Allah irin yadda na gaban su suka yi?
ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Sai dai abin da ya hana shi yin haka, zukatansu ne suka bushe ga wani karɓar imani. Shaiɗan ya ƙawata musu abin da suke aikata wani sako, suka zarce a kansa.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
To sanda suka mance da abin da ake musu wa'azi da shi, sai wato sai muka buɗe musu ƙofofin dukkanin nau'i na arziki da ni'ima na sama da na ƙasa. Aka ɓalle musu, sun ƙaryata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ƙaryata da annabawa. To a sakamakon wannan Allah sai ya ɓalle musu alkhairi, aka samu damuna mai kyau daga sama, aka buɗe musu ƙasa ta dinga ba da abin ni'ima, abin abinci mai kyau. Amma Allah ya musu wannan dan istidraji, dan maƙarƙashiya kenan.
نعم، حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Har sai da suka dinga murna suna farin ciki, farin cikin girman kai da abin da muka ba su, shikenan sai muka danƙe su da azaba, sai gashi suna masu ɗebe su da kowane irin alkhairi.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Sai aka tumbuke asalin waɗannan mutanen da suka zalunci kawukansu da kafirci.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai a bisa taimakon manzanni da halakar da kafirai.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به.
Ce ne ku bani labari idan Allah ya shafe wato abin da yake na kunnu, ya ɗauke jinku, ya shafe abin da yake na ganinku, ya ɗaure zukatanku, ba kwa sanin komai, wani Allah ne ba Ubangiji wanda yake da ikon da zai dawo muku da wannan? Babu, sai Ubangiji.
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi gare su a bisa ikon Allah da kuma wahadaniyarsa, amma kuma suke bijirewa ga su, ba sa ba da gaskiya.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Ce ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku a lokacin da ba kwa tunaninta baraɓe, ai lalle ba kowa ke halakawa ba sai mutane azzalimai.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Ba mu aiko manzanni sai halin kasancewarsu masu albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya da aljanna, masu gargaɗin da suka kafirce da Allah da wuta.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka gyara ayyukansu, waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba ran alƙiyama.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, azaba tana shafar su don abin da suka saba wa Allah da shi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ce ne musu ni ba na cewa da ku taskokin Allah suna gare ni, ba na cewa da ku ni na san gaibu, muddin dai Allah bai wahayinsa zuwa gare ni ba.
ولا أقول لكم إني ملك.
Kuma ni ba na cewa da ku ni mala'ika ne.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Hakika ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Ka tambaye su ka ce shin kafiri da mumini mai gani za su yi daidai?
أفلا تتفكرون؟
Ai ba za su yi daidai ba, don me ba ku tunani ku gane wannan?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka gargadar da mutane wannan alkur'ani waɗanda suke jin tsoron a tashe su zuwa ubangijinsu, wanda ba su da komai, ba su da wani mataimaki ba Ubangiji ba, ba su da wani maceci wanda ceton da zai masa amfani in ba da izinin Ubangiji ba.
نعم.
Dan wataƙila ko sa ji tsoron Ubangiji in kai wa'azin nan gare su.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kada ka kore waɗanda suke raunana daga cikin sahabban nan naka wanda suke ambatan Allah cikin safiya da yammaci suna masu neman yardar Ubangiji, su ne fuqara'ul muslimina, wanda ba su da komai, waɗanda wato ba su da wadata. Su mawadatan suna so su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suna sa doka da sharadi, suna cewa idan yana so zo inda yake sai ya kori waɗannan fakiran, ba za su yi zuwa suna jera kafaɗa da su ba. To sai ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda kwaɗayin waɗannan manya-manyan ƙurayshawan su matsayin da yake ɗin, ya fara tunanin to ko ya ware rana, sai wannan rana ta zuwan fakirai ce zuwa gare shi, wannan rana kuma ta zuwan mawadata ne zuwa gare shi. Ya fara tunanin zai yi wannan, nan da nan sai aya ta sauka.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ya ce da shi kar ka kori waɗanda suke ambatan Allah Ubangijinsu a safiya da yammaci suna masu neman yardarsa da ibadar da suke yi. Sannan in ka kore su ba ka da komai na sakamakon hisabinsu, su ma ba su da komai na sakamakon hisabinka, ballantana ka kore su kuma ka zama daga cikin waɗanda suke sun aikata abin da ba haka Allah ya so daga gare su.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Allah ya ce haka muka jarraba mutane shashinsu akan shashi, muka yi mawadata, muka yi mabukata, muka yi masu shi, muka yi marasa shi, dan waɗanda suke wato mawadata ɗin su dinga cewa suna masu girman kai, yanzu waɗannan fuqara'u su ne za a dinga cewa Allah ya musu baiwa, mu ba a ba mu ba sai su aka baiwa.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Shin ba Allah ne masani ga waɗanda suke masu godiya gare shi ba? Shi ne masani a gare su.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Lallai idan waɗanda suka bayar da gaskiya sun zo maka, ka ce da su Ubangiji ya rubuta, ya hukunta a bisa zatinsa, ya hukunta zati rahama kan zatinsa, cewa kuma duk wanda ya aikata abin da yake mummuna yana mai kuskure, sannan ya tuba bayan ya aikata wannan kuskuren, ya gyara aikinsa, lallai Allah mai gafara ne mai rahama a gare shi.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Kamar haka ne muke bayanin ayoyi don mu bayyana gaskiyarsu, don kuma tafarkin waɗanda suke masu ɓanna ya bayyana.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Ce ne musu haƙiƙa ni an hane ni an bauta waɗanda kuke bautawa ba Ubangiji ba.
قل لا أتبع أهواءكم.
Ce ne haƙiƙa ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba.
قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
In na bisa zuciyarku to ni ma kenan na kaucewa daga tafarkin gaskiya, ban kasance daga cikin shiryayyu ba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Ce ne musu ni ina kan bayyana hujja bayyananniya daga Ubangiji na, gashi kuma ku kun ƙaryata da ni.
ما عندي ما تستعجلون به.
Abin da kuke neman gaggawa saukarsa a gare ku to ai na azaba ai ba a guri na yake ba.
إن الحكم إلا لله يقص الحق.
Hukunci tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah, shine mai labarta kisoshi na gaskiya.
وهو خير الفاصلين.
Allah ne fiyayyen masu yin hukunci.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Ce ne da abin da kuke garajensa a gare ni yake ji Ubangiji, da na gaggauta yi muku wannan azaba dan ni ma ne muku na huta.
والله أعلم بالظالمين.
Allah ne masani da azalimai, shi ya san sanda zai azaba gare su.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Taskokin abin da yake na arzikinsa wanda suke ɓoyayyu sun tabbata a gare shi, babu wanda ya san su sai shi kaɗai.
ويعلم ما في البر والبحر.
Shi ne yake sane da abin da ke cikin doron ƙasa da abin da ke cikin kogi komai zurfinsa.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Babu wata ƙwaya da za ta bushe daga cikin bishiyar ta, wani ganye ya bushe ya faɗo, face shi Allah ya san cewa zai faɗo ɗin, kuma an san sanda zai faɗo tun kafin a halicci wannan bishiyar. Haka babu wata ƙwaya wadda ke kasancewa cikin dufai na ƙasa ko kuma wani abin da yake ɗanye ko busasshe a cikin dufan ƙasa, face ya tabbata a cikin littafin Allah bayyananne, kuma Allah ya san kayansa.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى.
Shi ne Allah da yake karɓar rawukan ku lokacin bacci. Ashe kenan mutum ya kwanta yana bacci, shi ma a gurin Allah a matsayin matacce yake, sai dai kawai ran an karɓa ne, an are ta ne ɗan lokaci, za a dawo masa da can zai tashi. To shi ne yake sanin wato abin da kuke ciki sanda ya sa muku bacci wanda ke ba na mutuwa ba, yake sanin abin da kuke aikatawa a cikin wuninku, sannan kuma yake tashin ku a cikin wuni don ya muku hukunci da abin da kuka aikata da a cikin lokaci sananne yake matacce a gare shi.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomarku dan tashin alkiyama ta tabbata a gare shi, sannan zai labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma ya saka muku.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة.
Shi ne mai rinjaye saman bayinsa, shi ne wanda yake aiko muku mala'iku wanda suke gadin ku, suke kiyaye ku, kuma su ne, na'am.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Har sai lokacin da ajalin mutuwa ɗayan ku ta yi, to za a aiko waɗannan manzanni wanda aka wakilta su a bisa karɓar rawuka, to sai su zo su ɗauki ransa. Su ba sa faifayewa a cikin ɗaukan wanda ba ce su ɗauke shi ba.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Sannan a maida bayi zuwa Allah mahaliccinsu na gaskiya.
ألا له الحكم.
Na hukunci tabbatacce ya tabbata ga Allah.
وهو أسرع الحاسبين.
Shi ne mafi garajen masu yin garajen hukunci.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية.
Ce ne wane ne wanda yake tsere da ku a cikin dufan koguna idan kuna cikin su, ko kuma dufai na cikin na daji, kuma wa kuke kira kuna kaskantar da kai, kuna asircewa wani lokaci, kuma kuna ɗaga murya idan kuna neman ya cece ku kuna cikin wannan halin?
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Har kuke cewa wallahi Ubangiji, in ka tsere da mu daga wannan halin da muke ciki na halaka, wallahi za mu kasance daga cikin masu yin godiya gare ka.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ce ne musu Allah ne wanda yake kare ku daga dukkanin baƙin ciki, haka ma shi yake kare ku daga dukkanin wata damuwa, sannan kuma daga baya sai ku dinga shirkantawa da shi.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Ce ne da su ya sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ne mai ikon da zai aiko azaba a kanku, azaba ta zo muku daga sama, irin yadda ya yi wa mutanen Annabi Lutu, aka jefe su da duwatsu ko a sa mala'iku su yi tsawa a kanku. Mai iko ne akan ya zo muku da azaba ta ƙasan ƙafafunku, hasfi kenan, kamar da yawa Ƙaruna da mutanensa, ko kuma ya sanya ku ku zama masu sassaɓawa a cikin son zuciya, ku zama daban-daban, ya dinga ɗanɗana wa junanku bala'in juna, ya zama ku ta yaƙa juna, kuna kashe junanku.
نعم. انظر كيف
Nan sai shugaba yake cewa hadha ahwanu wa aisar. Ubangiji, wannan shi da ɗan dama dama. Allah ya ce mai iko ne kan ya aiko da azaba daga sama ta halakar da halittarsa. Mai iko ne kan ya aiko da azaba daga ƙasa ta halakar da halittarsa. Sai ce ko kuma ya yi sanya muku dan junanku su dinga ɗanɗana wa juna bala'i. To da aka ce za a saukar da azaba daga sama, sai ce a'udhu bi wajhikal karim. Ubangiji, ina neman tsari da zatinka mai girma, kada ka yi wa al'umma ta haka. Ya sake cewa kuma zai saukar da ita daga ƙasa, ya sake cewa Ubangiji, ina neman kada ka yi al'umma ta haka. To da ya ce kuma yulbisakum shiya'an, sai manzo Allah ke cewa to Ubangiji, idan dai ya zama dole ne a ukun nan sai ka yi ɗaya, ko dai ka saukar da ita daga sama azabar, ko ka saukar da ita daga ƙasa, ko kuma ka ɗanɗana wa al'umma ta bala'in junansu, in dai a cikin ukun nan lallai sai ka yi ɗaya, to wannan shi ne mai ɗan dama dama. Ubangiji, ka saka musu bala'in nasu a cikin junansu. To Abin da muke ciki kenan yanzu. Eh, abin da muke ciki kenan yanzu. Akwai ƙasar da ba ta yaƙi da ba taɓa yaƙi da wata ƙasa ba. Kuma sannan a cikin ƙasar yanzu wata ƙasa ce take zaune lafiya ƙalau 100%? Babu. Kowace ƙasa akwai irin bala'in da aka ɗanɗana mata. Kuma musamman mu musulmi, inda Allah yake gaya mana cewa ya ɗanɗana wa shashin mu bala'in shashi. Wato mafi yawan bala'in da musulmi suke ɗanɗana daga tsakaninsu yake. Mafi yawan musibar da musulmi suke ɗanɗana ta a yau ba daga waje take ba, daga cikin gida take. Lokacin da ake ta yaƙin Iraki, muna ta takaicin sun tsallako daga wata duniya suna kashe musulmi, sun yi taron gangami suna rubdugu akan musulmi. To yanzu kuma abin ya canja, sai zama kuma yanzu musulmin ne suke murƙushe kansu da kansu. Daula mai ƙarfi ta fidda kuɗi ta sai makamai ta kai ƙasar musulunci a dinga yaƙar musulmi da ita. Wannan ƙasar ta taimaki wannan ƙasar musulmi, wannan ta taimaki wannan, musulmi suna ta kashe junansu shekara 7. Abin da ake kenan a Yaman a yau. Iraƙin ma sun fice sun bari, yanzu 'yan Iraƙin su ke kashe kansu da kansu. Yaman abin da ake kenan. To shine wannan bala'in da Allah ke gaya mana. Ba makawa ga barin wannan, tunda alƙawari ne Allah ya riga ya ce sai ya yi wannan abu. To haka kuma yanzu duk musibar addinin akan 'yan addinin su suke fitar da ita. Allah ka maganta mana.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi don watakila ko sa fahimce su.
وكذب به قومك وهو الحق.
Mutanenka, mutanen Makka, sun karyata da Alkur'ani, kuma gashi shine gaskiya tabbatacciya.
قل لست عليكم بوكيل.
Sai ni ba mai tilasa ne gare ku kan ba da gaskiya ba.
لكل نبأ مستقر.
Kowane labari wajen lokacin tabbatarsa yana nan tafe, sai ya tabbata.
وسوف تعلمون.
Da sannu za ku san menene sakamakon ku.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin istihza'i, izgili da ayoyin na Alkur'ani, to kar ka zauna tare da su sai sun shiga cikin wata magana daban, idan ba wani izgilin suka yi ba tukunna.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
In ma shaiɗan ya mantar da kai ka zauna cikin masu izgili da Alkur'ani din, to kana tunawa maza maza ka tashi, kada ka ci gaba da zama tare da waɗanda suke izgili da Alkur'ani.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء.
To lokacin da wannan ta sauka, a lokacin musulman yan kaɗan ne, abokan mu'amala tasu mafi yawa duk kafirai ne. To da aka ce kada su zauna da wanda zai izgili ga Alkur'ani, sai zama mafi yawa duk masu izgilin ne. To sai abin ya zama ya takura gare su. Allah sai ce to shikenan, an muku izini ku zauna tare da masu izgili ga Alkur'anin, amma kar ku ce komai. Idan suna yi kar ku tofa taku. Har san da Allah zai sa ku yi ƙarfi, ku samu ƴan uwanku da za ku dinga zama ku iku ba tare da masu izgilin ba.
ولكن ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Sai dai ku ta wa'azi gare su, kuna faɗakarwa, har watakila su fahimta kuma su wa'azantu.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Ku bar waɗanda suka mai da addinin su wasanni da ruɗi, ku dinga yi musu wa'azi da Alƙur'ani.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت.
Ku dinga yi musu wa'azi da Alƙur'ani tun gabanin ba a kwaɓe rai da abin da ta aikata ba.
ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع.
Wanda ba ta da wani majibincin lamari ko maceci ba Ubangiji ba.
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Inda za su ba da fansa, kowace irin fansa ce, ba za a karɓa a gare su ba ran alƙiyama.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا.
Waɗancananka ne aka wato aka kwaɓe su saboda abin da suka aikata na sabon Ubangiji.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Abin sha na ruwan zafi ya fi tsanani a gare su da azaba mai raɗaɗi, shi ne sakamakon nasu.
بما كانوا يكفرون.
Saboda abin da suke kafircewa da shi.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Ce ne musu yanzu ma kasance muna bautawa abin da bautarsa ba za ta amfana mana komai ba, sannan idan mun ƙi bautar, ƙin bautar ba zai cuce mu da komai ba. Mu koma kan diga mu akan shirka bayan Allah ya shirye mu zuwa musulunci, mu zamo kamar misalin waɗanda shaidanu suke fyauce shi a doron ƙasa ina mai diriri cewa
له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Wanda yana da abokai waɗanda suke kiransa zuwa shiriya, suna cewa da shi taho zuwa gare mu, taho zuwa gare mu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Ce ne musu lallai shari'a Allah, addinin musulunci, ita ce shari'a tabbatacciya.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
An umarce mu miƙa wuya baki ɗaya ga Allah ubangijin talikai.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
An ce da mu ku tsaye da sallah, ku tsoraci Ubangiji.
وهو الذي إليه تحشرون.
Shine Allah da ake tara ku zuwa gare shi don ya saka muku aikinku.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Shine Allah da ya halicci sammai da gaskiya da ƙasai da gaskiya.
ويوم يقول كن فيكون.
Ka ambaci nan da Allah yake cewa da komai, ya ce da abu kasance, sai abin ya kasance, ran alƙiyama kenan. Kowa yana kwance, ina cikin kabarinsa, ya zama wato da dirgagge, ya zama tsakakke. Allah ya ce ku tashi, kowa ya miƙe gaban Ubangiji.
قوله الحق.
Faɗin Allah a wannan rana magana ce tabbatacciya.
وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Mulki ya tabbata a gare shi kadai ran da ake busa cikin ƙaho.
عالم الغيب والشهادة.
Shi ne masanin asirin fake da wanda yake a bayyane.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin halittarsa, gwani da ya san baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Ambata sanda Annabi Ibrahim yake faɗa wa baffansa, an ce ɗan amminsa ne Azaru, yake cewa da shi, ana kiransa Tarahu, yaya kuke riƙon gumaka, kake ɗaukan gumaka abin bauta?
إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce lalle ina ganin ka da kai da mutanenka a cikin bata bayananne na riƙon gunki abin bauta.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah ya ce irin yadda muka nuna wa Annabi Ibrahimu bacewar baffansa da mutanensa, haka muka nuna masa, muke nuna masa zunzurutun abin da ke cikin masarautar mu ta sama da ƙasa. Sai na Ibrahimu yana zaune daga inda yake a doron ƙasa, in ya daga kansa duk abin da yake faruwa tun daga sama ta farko har zuwa kan al'arshi duk yana gani. Haka yin sun da kansa ƙasa, duk abin da yake daga inda yake zaune akan ƙasa har ƙasa ta bakwai da ma ta hata sarari yana gani. Allah yana nuna masa dan ya kafa hujja da shi akan wahadaniyar Allah da kuma ikonsa.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Lokacin da ya ga dare ya yi, dare ya duhunta, to sai ya ga Zuhara, sai ce da mutanensa yana mai wato jan hankalinsu, yanzu wannan shine ubangijin nawa a cikin riyawa ku?
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Yana kallo suna kallo, da Zuhara ta ɓace sai ce a to ni ba zan riƙe abin bauta wanda yake mai ɓata ba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Lokacin da ya ga wata kuma ya hudo sai ya ce to yanzu a riyawa ku wannan watan shine Ubangiji na, shi kamata in bautawa?
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Da shi da mutanen nasa suna duba, suna duba, sai ga wata kuma ya ɓata. To lokacin da ya ɓata sai ya ciki yake cewa da mutanen nasa, sai ya ce wallahi idan Ubangiji na bai shirye ni zuwa abin da ke na daidai ba, zan kasance daga cikin batattu.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Ina musu jirwaye ne. To lokacin da kuma ya ga duk ba su gane abin da yake nufi ba, an yi na wata ba su gane ba, an yi na rana ba na tauraro ba su gane ba, an yi na wata ba su gane ba, to sai ya zo zuwa kuma hujjar da ke mafi bayyana daga ita, sai ga rana, sai ce yanzu a riya ku na ranar ita ce abin bauta ta, dan ta fi tauraro, ta fi wata girma.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To lokacin da kuma rana ta faɗi ita ma, sai ce ya ku mutane na, ina shaida muku cewa ni kubutacce ne daga duk abin da kuke shirkantawa da shi, duk abin da zai fito kuma ya ɓata, a wani lokaci a same shi, wani lokaci a neme shi a rasa, ni ba zan ɗauke shi abin bauta ba.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Ce wallahi ni na fuskantar da fuskata baki ɗaya ya zuwa Allah sarkin da ya halicci samai da ƙasai, wato abin bauta wanda yake addinin da ya zama kauce kowanne sai zuwa musulunci.
وما أنا من المشركين.
Ni ban kasance daga mushrikai ba.
وحاجه قومه.
Sai mutanensa suka yi jayayya da shi, suke masa barazana da cewa fa in fa bai daina faɗa wannan abin da yake faɗa ina laifin da gumaka ba, to gumakan nan fa za su iya sa masa da abin da yake mummuna, ko su kashe shi ko su haukata shi.
قال أتحاجوني في الله وقد هدين.
Yace yanzu ni za ku yi barazana da gunki bayan Allah ya riga ya shirye ni, gunkin da baya motsi, ba cas ba as, ne za ku tsorata da shi bayan Allah ya riga ya shirye ni zuwa Allah da babu Allah sai shi?
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
Yace duk abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka ni ma na tsoronsa. Gunki ba zai iya mun komai ba sai.
Sai dai idan Ubangiji na ya so haka da gare ni.
وسع ربي كل شيء علما.
Ilimin mahalicci na ya wadaci komai.
أفلا تتذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azi, wa'azantuwa, ku gane abin da nake faɗa, ku ba da gaskiya?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Ce dan me zan tsoraci abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka, bayan ku ba ku tsorata, ku kuna bautawa wanda Allah bai saukar da hujja kan abota masa ba, shine gunki?
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
Ce to yanzu da mu masu bauta Allah da kuma masu bauta gumaka, wane ne fi cancanta da zama cikin aminci? In kun kasance kun san gaskiya, ku gaya mu. Mu yi cancanta a ce mun tabbata kan aminci, mu da muke bauta Allah wanda yake la ilaha illa huwa.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sannan ba su ɗanyi imaninsu da shirka ba, wayannan aminci ya tabbata gare su daga azaba, sannan kuma su ne ainihin shirye.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Allah ya ce waɗancanan ka abun ambato ɗin nan na kafa hujja da tauraro da wata da rana su ne hujjojin da muka bi wa sannan Ibrahim ya dinga jayayya da su da mutanensa.
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce mu muke ɗauka darajojin wanda muka ga dama irin Annabi Ibrahim.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne cikin tsarinsa, masani da halittarsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi kyauta gare shi da 'ya'yansa Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu.
كلا هدينا.
Kowanne daga cikinsu mun shirye shi.
ونوحا هدينا من قبل.
Mun shirye Annabi Nuhu tun kafin Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Kuma daga cikin zuriyar nan ne na Annabi Nuhu muka fitar da Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu da Annabi Ayyubu da Annabi Yusufu da Annabi Musa da Annabi Harunu sallallahu alaihi wasallama.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Yana cikin zuriyar nan ta Annabi Nuhu Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa da Annabi Iliyasu.
كل من الصالحين.
Ko ne daga cikinsu yana cikin bayan Allah managarta.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Yana cikin zuriyar nan ta Annabi Nuhu Annabi Isma'ilu da Annabi Yasau da Annabi Yunus da Annabi Lutu.
وكلا فضلنا على العالمين.
Kowanne daga cikinsu mun fifita su akan alam ɗin zamanin su.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Haka nan daga cikin iyayen nan nasu da zuriyoyinsu da 'yan uwansu mun zaɓe su, mun fifita su.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Mun shirye shi zuwa tafarkin Allah madaidaici.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Ita wannan shirya shirya ce ta Allah da yake shirya wanda ya ga dama da ita daga cikin bayinsa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ba abin da Allah ya tsana irin shirka. Ya ce ga waɗannan annabawan da nake gaya muku matsayinsu a gurina, ya jero sunayensu da martabarsu da matsayinsu da girmansu a gurin Allah, amma yake cewa idan da za a ce a cikinsu wani ya shirka da Allah, a takadiran da duk abin da su aikata Allah ya share shi baki ɗaya. Duk aikinsu da suke mana garci Allah zai shure shi. To yaya kuma idan wani sai ya aikata haka nan?
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Waɗancanan ka annabawa su ne waɗanda muka ba su littafi, muka ba su hukunci, muka ba su annabci.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
To idan mutanen Makka sun kafirce da waɗannan ayoyin da muka faɗa bayanannu, to muna nan mun dakatar da waɗansu mutane wanda su ba za su kafirce da su ba, za su ba da gaskiya da su.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Waɗannan ne Allah ya shirye su, sai kai kwaikwayo da irin shirye da Allah ya musu.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Ce na musu ni ban tambaye ku lada bisa yi da aike na ba na Alƙur'ani.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wallahi shi Alƙur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga talikai, mutane da aljannu.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Allah, wato su Yahudawa ba su girmama Allah irin yadda ya kamata a girmama shi ba. Sanda suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda suke masa jayayya kan Alƙur'ani, suna cewa Allah bai saukar da wani abu a bisa wani mutum ba.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
Wai suna ƙoƙarin Su kore sauka Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To garin ƙoƙarin su kore Alƙur'anin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma sun kore har nasu ma. Suna so ce wai Alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ba daga Allah yake ba. Sai suka ce a duk ma wani ɗan adam, babu wani mutumin ɗan adam da Allah ya taɓa sauka masa da wani abu. To sai aka ce to tambaye su, tunda kun ce haka, waye ya saukar da littafin da aka ba Annabi Musa, wanda shiriya ne shi daga bata kuma waraka ne shi daga cuta? Annabi Musa da aka bashi Attaura ya baku da kuka kore, to shi kuma ya bashi nasa. A shi kenan har shi ma da ke ma shi ma kenan ba bashi ba.
سبحان الله.
Sun tashi korewa har nasu ma sun kore baki ɗaya.
سبحان الله. تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Kuna sanya shi a cikin takardu da kuke ɓoyewa, kuma kuna bayyana kaɗan, sannan kuna ɓoye abin da ke mai yawa daga cikinsa.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Ku Yahudawa, ku sani cewa cikin Alƙur'ani an tila muku ilimi wanda wala ku wala iyayenku duk ku san shi ba.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai dai ka shagalta da faɗin Allah, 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 ka tara hankalinka akan wannan, sannan ka bar su su dinga diriri cewa a cikin shishigensu.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Shi wannan littafi Alƙur'ani ne mai albarka, mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa. Muka baka shi don ka dinga wa'azi da shi ga mutanen Makka da duk wanda suke daura da ita. Ma'ana kenan mutanen duniya kenan baki ɗaya.
نعم. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به.
Duk wanda suke ba da gaskiya da lahira suna ba da gaskiya da Alƙur'ani.
وهم على صلاتهم يحافظون.
Su suna kiyayewa kan sallolinsu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء.
Ba mafi zalunci a gurin Allah daga wanda yake kirkirar ƙarya yana danganta wa Allah, ko kuma yake cewa an masa wahayi bayan ba a masa wahayin komai ba.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Kuma wanda yake cewa shi ma zai iya saukar da irin abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, to ba mafi girma na girman laifi gurin Allah irin waɗannan guda uku.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Da kana duba ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da azzalimai suke cin magagin mutuwa, mala'iku sun zo suna cewa ku miƙo da hannayenku mu daka yi musu azaba, hoto da kawukan ku mu kama mu zari rawukan da suke cikin su.
اليوم تجزون نعم.
Da kana kallon wannan, da ka ga wani mai tashin hankali ya sallallahu alaihi wasallam.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق.
Suna cewa da su yau ne ake saka muku da azaba ta wulakanci dan abin da kuke faɗa wa Allah ba na gaskiya ba kuke danganta masa.
وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kun kasance kuna girman kai game da imani da ayoyin Allah.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة.
Lallai Allah yake cewa gashi yau alkiyama ta yi, kun zo mana furada, ɗaiɗawa, ba dukiya, ba 'ya'ya, babu dangi. Irin yadda kuka zo mana a farkon marra sannan muka halice ku, haka za ku zo mana ran alkiyama.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Duk kun bar abin da muka ba ku na ni'imomi a bayan bayan ku a duniya.
وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Ba ma ganin waɗanda shi masu gumakan da kuke riya cewa za su cece ku, wanda kuke riya cewa za su yi muku ceto, ba ma ganin su. Duk wanda kuke abokan tarayya ku ne a cikin bauta, duk suna ina yau?
لقد تقطع بينكم.
Yau duk wata alaƙa ta yanke tsakaninku da su.
وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Abin da kuke riyawa na cewa gunki yana ceto, yau gashi ya kawo gaburanku.
إن الله فالق الحب والنوى.
Wallahi Allah shine mahalicin ƙwaya, shine kuma mahalicin ƙwallo.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
Da bambanci tsakanin habu da nawa. Habu shine kamar ƙwayar dawa ko ta shinkafa ko ta alkama. Shi kuwa nawa shine ƙwallo, abin da za ka tauna shi da haƙorinka ba, abin da ya fi ƙarfin tauna, nawa kenan.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
Shine wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayye.
ذلكم الله فأنى توفكون.
Mai wannan iko da wannan kudura shine Allah. To dan me ake kawar da ku gabanin imani da shi?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Shine mahalicin asbahi, shine wanda yake tsago wato dare in lokacinsa yayi, ya sanya dare kuma lokacin nutsuwa da hutu a gare ku, Ya halitta muku rana da wata don ku dinga samun hisabi daga gare su.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan abun ambato gwargwadawa ce ta Allah mabuwayi mai hikima cikin iliminsa.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Shi ne Allah da ya halitta muku taurari don ku dinga samun shiriwa a gare su a cikin dukkan sarari ko kuma a cikin dukkan koguna.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wallahi mun rarrabe ayoyi ga mutane masu tunani a cikinsu.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع.
Akwai daga cikin ku shine wanda ya halicce ku daga halitta guda ɗaya, Annabi Adamu da Hawa'u kenan. Daga cikin ku akwai wanda ya tabbata a cikin mahaifa, akwai wanda an samu cikin nasa amma Allah bai kaddara ya fito duniya ba, an koma cikin kabari da shi. Akwai wanda za a ajiye shi kuma a cikin tsatso bai fito ba.
نعم. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا.
Shi ne Allah da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da abin da yake na ƙwaya ta komai daga cikinsa. Sannan muka fitar muku da abin da yake na tsiri ya zama kore shar da shi. Muka fitar da abin da yake da koren nan, kuma sai aka fitar da abin da yake da ƙwayuka mai bibiyar junanta.
ومن النخل من طلعها قنوان دانية.
Sannan muka fitar muku daga bishiyar dabino abin da yake da ɗan itaciya dinshe wanda yake kusantuwa zuwa gare ku.
وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
Muka fitar muku daga cikin gonaki, muka ba ku bishiyoyin inabai da zaituni da rumman mai kama da junansa don da baya kama da junansa.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه.
Ku duba zuwa mamakin Allah zuwa 'ya'yan itaciyar nan, dabino ne ko a shi zaitun ɗin ne ko kuruman ɗin ne ko lemon zaƙi ne ko tufa ce, ku duba ku gani ya take nuna in lokacin nuna ta yi. Za a halitto abin, wato abin da Allah ke gaya mana a nan, halitta ɗan itaciyar daban, idan an halicce ta za a bar ta irin yadda take, to kuma a halicci cewa ta nuna ta yi zaƙi yadda za a ɗanɗana a ji daɗinta, shi ma wani abu ne daban. Halittar daban ake fitar da ƙera ta, ake ƙera ta tukunna, sannan kuma sai a ƙera kuma ta zama mai nuna yadda za a ji daɗinta. To duk wannan ni'ima ce Allah yake so, yana so mu gode masa akan ta. Eh, Allah mun gode maka.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi cikin wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu kankancewa da su.
وجعلوا لله
Da ba a sa mata nuna ba, idan aka mayar da 'ya'yan itaciya suka zama misalin kamar 'ya'yan guna, to me za a yi da su? Ɗaci ne kawai, ba komai a ci, ba wanda ba su da wani amfani, amma sai sa musu daɗi da zaƙi kuma da amfani a cikin jiki.
وجعلوا لله شركاء الجن.
Suka dinga sanya wa Allah abokan tarayya a cikin bauta ne daga aljannu.
وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Suka sa wa Allah abokan tarayya, aljaniwa ne a bauta masa, wai shi ma abu bauta ne, bayan kuma Allah ne ya halicci aljannun. Sannan suka dinga kirkira wa Allah abin da yake na ƙarya, suka kirkira masa maza da mata, suna cewa akwai maza wanda suke ababen bauta wa 'ya'yan Allah. Sannan suka dinga danganta wa Allah mata, suna cewa ga matan Allah. Eh, ba da ilimi daga gare su.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Ce ina tsarki ya tabbatar wa Allah gabaran jikin ta dangana masa wani abokin tarayya na aljan ko namiji ko mace.
بديع السماوات والأرض.
Ya girmama gabaran abin da suke sifantawa da shi, shine wanda ya kage sammai da kasai ba da misalin da ya kwaikwaya ba.
أنى يكون له ولد.
Yanzu wanda yake da wannan kasaitar, yake da wannan gwanintar, ta ina za a ce kuma yana da ɗa?
ولم تكن له صاحبة.
Allah ba shi da mata.
وخلق كل شيء.
Duk wani abin da ya zama halitta sa ake, to Allah ne ya halicce shi.
وهو بكل شيء عليم.
Allah ne masani da komai.
ذلكم.
Wannan yadda Allah ya gaya muku nan.
الله ربكم.
Allah fa shine mahaliccin ku dukkaninku.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah shi kadai.
خالق كل شيء فاعبدوه.
Shine mahaliccin komai kuma shi kadai za ku bautawa.
وهو على كل شيء وكيل.
Shine wakili kan kowa mai kiyayewa gare shi.
لا تدركه الأبصار.
Idan yana ba sa iya riskar Ubangiji.
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Sai dai shine yake idraki, shine yake riskar gannai baki ɗaya, amma gannai ba sa riskarsa. Shi riska shine a gani abu gaba ɗaya, a gani abu gaba ɗaya. To ba a yi wa Allah wannan abu. Eh, ko shugaban halitta alaihi salatu wasalam da ya gan shi, ya gan shi ne amma ba idraki ya masa ba. Ya dai gan shi amma ba idraki ya masa ba. Eh, shine yake kuma idraki.
Duk abin da yake samamme Allah ya san cikinsa, ya san wajensa, ya san komai nasa.
وهو اللطيف الخبير.
Shine mai taushi, shine kuma masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Eh, idrakin ne da aka ce ba wa Allah, amma kuma idan an shiga aljanna ana ganin Ubangiji. Mu'mini za su ga Ubangiji cikin aljanna. In lokacin yayi, akwai gurin da aka tanada wanda a nan ne za a ga Allah. Ana kiran gurin Kathibu. To a nan gurin za a je a yi damfami. To sai shugaban halitta ya ce, to ku shirya, mahaliccinmu zai tajalli kuma duk za a gan shi. Sai ya ɗauke hijabi, sai a ga Ubangiji. To an ce da zaran an ga Ubangiji, duk wata ni'ima da wani zaƙin jin daɗin da ake ciki na aljanna sai kuma a manta da shi. Ganin Allah ya ninka komai, ya dame na cikin ni'ima aljanna. Amin ya rabbi. Za a gan shi irin yadda ake ganin wata daren cikarsa, ba ture-ture, ba cewa matsa ka kare mu. Irin yadda in wata ya cika kana zaune daga inda kake za ka hango shi a sama, haka za ga Ubangiji subhanahu wataala. Yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin fa ya husran ahli al-i'tizali. Wani za su ga Allah ba da kaifu ba, ba da yaya ba, ba da kaka ba. Ya hasarar mu'tazilawa da suke cewa ba za ga Ubangiji ba, domin su mu'tazilai ko da sun shiga aljanna, tunda sun kore ganin Allah, to su ba Allah ba zai dasa gan shi ba. Shine hukuncin da Ubangiji ya musu. Saboda haka yana cikin abin da ni'ima ce wadda ake son tun a duniya mutum ya dinga roƙa. Dan ba lallai ne in ka shiga aljanna ka ga Allah ba fa. Ba fa lallai ba ne. Shiga aljanna wata ni'ima ce daban, kuma a ga Allah aljanna wata ƙarin ni'ima ce. Saboda haka masu dabara suke roƙa mana, suke cewa Shehu Umar ibn al-Farid: ya rabbi bil hilli al habibi Muhammadin nabiyyika wa huwa sayyidul mutawadi'u anilna ma al ahbabi ru'yataka allati ilayha qulubul awliya tusari'u. Allah, muna roƙon in ka shigar da mu aljanna, to kuma ka yadda mu ganka cikin aljanna. Amin.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Lallai hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku.
فمن أبصر فلنفسه.
Wanda ya gani ba da gaskiya, to sakamakon ganin nan ya tabbata a kansa.
ومن عمي فعليها.
Wanda kuma ya gani ya butulce, sakamakon butulcin nan ya tabbata a kansa.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni ba mai tilasa ne gare ku kan ba da gaskiya ba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane don su dinga wa'azi da wa'azantuwa daga cikinsu, don su dinga cewa ai zuwa ya je karanto, mu ma yake zuwa yana karanta mana.
نعم. اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka ya sallallahu alaihi wa sallama.
لا إله إلا هو.
Babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai.
وأعرض عن المشركين.
Ka bijire ga barin mushrikai ya sallallahu alaihi wa sallam.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Inda Allah ya ga dama da duk wani mushriki ba zai shirka ba, imani ne da Ubangiji inda ya ga dama.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Ba mu sanya ka mai kiyayewa gare su ba ya sallallahu alaihi wa sallam.
وما أنت عليهم بوكيل.
Kuma kai ba mai tilasa ne gare su kan dole sai sun ba da gaskiya ba, iyakacin abin da aka ce ka yi, ka kirawo su.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Tarbiyya, Allah ya nema musulmi tarbiyya cewa kada ku zagi gumakan da masu bauta gumaka suke bautawa. Kar mutum ya zo ya sami wani gunki wanda wani yake bautawa, wanda wannan gunkin yana da girma a gurin wanda yake bauta masa nan, mutum ya dinga zagin wannan gunkin. Ubangiji yake cewa idan ka zagi gunkin waɗanda suke bauta gunki, in sun tashi rama, kai kuma akan mahaliccinka za su rama, kuma kai ka jawo. To kuma wannan ƙa'ida ce kulliya. Duk wani abin da ya zama mai daraja, mai girma a gurin wani, to kai kada ka wulaƙanta wannan abu. Domin ka wulaƙanta wannan abin, ka ci zarafinsa, to akwai waɗanda su kuma wannan abu yana da girma a idonsu, su kuma sai su rama akan naka. In ku aka kiyaye wannan doka ta Ubangiji, gumakan ma ka a zaga, ballantana abin da ba gumakan ba, shikenan sai a zauna lafiya, a girmama juna, a mutunta juna.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Irin haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma aikin su na alkhairi ko sharri.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Sannan makomarsu ta tabbata zuwa Ubangijin su ran alkiyama, sai ya labarta musu da abin da suke aikatawa, ya saka musu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Mutanen Makka suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwarsu, suna cewa wallahi idan aya ta zo musu irin yadda suka ƙirƙira ɗin nan, in sun gani za su ba da gaskiya da ita.
قل إنما الآيات عند الله.
To ce ne musu lalle zuwa da ayoyi ya tabbata daga Ubangiji.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa ya sanar ku cewa idan ayan nan ta zo wataƙila ba za su ba da gaskiya da ita ba kuma?
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Sai mu dinga juya zukatansu da idanunansu suna kaiwa suna kawowa don kar su ba da gaskiya, irin yadda ba su ba da gaskiya da shi ba a farkon marra.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Sai mu bar su suna diriricewa a cikin shishiginsu. Istighfari 12. Astaghfirullah alazim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya taimaki gabansa da bayansa. Allah ya ji ƙan magabatansa. اللهم يا الله يا واحد يا أحد يا مجيد يا جواد انفحنا بنفخة خير منك تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Ma'abota buƙatu da su yi mana wasiya da maza da mata, Allah ka biya buƙatunsu. Kuma Allah ka biya namu buƙatun. Ƙasarmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Al'amura da suke tada hankulanmu na rashin aminci da rashin nutsuwa, Allah Ubangiji ka yaye mana su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Harkokin rayuwa Allah ka yassare su. Wannan ibada ta Ramadan da muke can, Allah ka sa mana cikin bayin da suke samun rahama da gafara da 'yantawa a wannan wata mai albarka. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya shaida Allah buƙatun mu keɓantattu. Daga cikin addu'o'in da za mu shigar akwai daga fitattun masu wannan makaranta, mai girma Galadiman Kano, wanda kowa ya san shi da himmar wannan makaranta. Da su aka kafa ta, kuma da su ta kai irin yadda Allah ya kai ta. To kuma saboda ya girma na lokaci, Allah ya kawo girman da shekaru da abubuwa, ba kullum ake iya samun leƙowa ba. To mu masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Dukkanin majiyyata waɗanda suke na wannan makaranta, waɗanda sanda suke da dama su ne a sahun farko, kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da ba za a iya irin abin da ake a wancan lokaci ba. To irin yadda shugaba yake cewa wanda yake a wannan matakin Allah zai ba shi ladan kamar sanda yake a sanda yake din. Allah ya kai ladan zuwa gare su. Allah kuma inganta musu lafiya. Duk majiyyatan mu Allah ya tashi kafaɗunsu baki ɗaya. Inda muka rasa kuma Allah Ubangiji gafarta musu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Jahi bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله.
Wallahi da dai hakika mu mun sauko da mala'iku zuwa gare su irin yadda suka ce sai mun musu haka, sannan ko kuma a ce matattu su tashi su zance da su irin yadda suke nema, Mu tashi kowane abu ya zo yana jama'a jama'a zuwa gare su. To hakika ba za su ba da gaskiya ba cikin ilimin Ubangiji sai idan Allah ya so imanin nasu.
ولكن أكثرهم يجهلون.
Sai da yawancin su suna jahilta cewa imaninsu bai kasance ba sai da izinin Ubangiji.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Kamar haka ne muka sanya wa kowanne daga cikin annabawa, muka sanya masa magauta daga cikin shaidanu da mutane da kuma kangararru na aljannu. Shashinsu yana yin wasu wasin shashi zuwa gare su na abin musanya wannan na zance da abin da yake na rudi.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Da Ubangijinka ya ga dama da ba su yi wannan wasu wasin ba da kuma cutar da waɗannan annabawa da suke da wasu wasin nasu da sharrinsu.
فذرهم وما يفترون.
Ka bar su da abin da suke kage ya sallallahu alaihi wasallama na kafircin su.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Zukatan waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira su dinga karkata zuwa gare su, su dinga yadda da abin da suke faɗa, su dinga tsorotar abin da suke aikatawa na ƙaryatawa.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Wannan an saukar da ita a sanda suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu mai hukunci tsakanin su da shi. Sai Allah yake cewa yanzu nan Allah kuke so in ɗaukar muku, riƙa muku ya zama shi ne mai hukunci tsakanin ni da ku, bayan Allah ne ya saukar muku da Alƙur'ani wanda yake abin bayyana wa ma'anoninsa, kuma wato mun ba ku Attaura da Injila kafin zuwan Alƙur'anin.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Waɗanda muka ba su littafi Attaura kenan, irin su Abdullahi bin Salamin da abokansa, suna gaskatawa da cewa Alƙur'ani abin saukowa ne daga Ubangijinsu da gaskiya. Kada ka zamo daga masu kokonto cikin wannan ya sallallahu alaihi wasallama.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Wallahi kalmomin nan na Ubangijinka su ne hukunce hukuncensa da alƙawuransa sun tabbata a cikin gaskiya da kuma adalci.
لا مبدل لكلماته.
Ba mai musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
وهو السميع العليم.
Shi ne mai jin abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Wallahi idan ka dakata yawanci daga waɗanda suke doron ƙasa na kafirai, sai su bashe ka ga barin addinin Ubangiji.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba komai suke bi ba a cikin maganganunsu, ba sa bin komai sai zato.
وإن هم إلا يخرصون.
Lalle su ba su kasance cikin komai ba sai cikin ƙarya.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda ya bace wa tafarkin nan nasa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga cikin bayansa.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa, in dai kun kasance masu ba da gaskiya da ayoyin Allah.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Me ya same ku ba za ku dinga cin abin da ake ambatan sunan Allah lokacin yankansa ba, bayan kuma Allah ya riga ya yi bayanin abin da ya haramta muku na daga dabbobi, sai dai abin da ya zama an buƙatar da ku zuwa cinsa daga cikin ababen haramtawar, wanda ya zama larura ta sa za ku ci, ko da ya yi mushe ko na alade ne ko naman da aka yanka da lantarkin ne, in larura ta gaba ta shiga to sai a ci.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Wallahi yawanci daga mutane suna ɓadda waɗansu da halatta abin da Allah ya haramta ba da ilimi ba da ya zo musu suke dogara da shi.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wallahi Ubangijinka ne masani da shiryayyu.
نعم، إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wallahi Ubangijinka shi ne masani da ma'abota shishigi daga bayansa.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Ku bar abin da yake na zahirin laifi da abin da yake ɓoyayyensa, wato wanda ake aikatawa a fili, kamar sabon Allah da ake yinsa a fili, kamar kuma wanda ake a ɓoye kamar zina, duk irin su ku nisance su.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wallahi waɗanda suke aikata saɓon Ubangiji, da sannu za a saka musu a lahira da abin da suke aikatawa.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Kada ku ci naman da aka kira sunan wani ba Allah ba lokacin yankansa. Lalle yin wannan fasikanci ne.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Wallahi shaidanu suna yin wasuwasi zuwa majibinta lamarinsu na kafirci don su dinga jayayya da ku sun halatta abin da Allah ya haramta muku.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Kuma wallahi idan kun dakata su a cikin wannan, to kuma kun yi tarayya da su a cikin haramta abin da Allah bai haramta ba, halatta abin da bai halatta ba.
أو من نعم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Yanzu wanda ya kasance matacce da kafirci, sai muka raya shi da shiriya, muka sanya masa haske da yake tafiya a gabansa a cikin mutane yake tafiya da shi, shine imani. Yanzu wannan ya zama kamar wanda bai samu wannan hasken ba, wanda yake tafiya cikin dukkan kafirci, duhun haske na bata, kuma wanda ba zai sake fita daga wannan duhun ba, ai ba za su zama daidai ba. Kenan kafiri shine wanda Allah ya raya shi, sanya masa haske wanda yake tafiya a cikinsa. Shi kuma matacce shine kamar kafiri kenan wanda Allah ya sanya masa duhu ke tafiya cikinsa. To ba za su yi daidai ba.
نعم. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Irin yadda Allah ya ƙawata wa mu'minai aikinsu na imani, haka ya ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa na kafirci.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Irin haka ne muka sanya cikin kowace alƙarya manya-manyan masu yin saɓanta don su dinga yin makirci da tare mutane gaban imani a cikin doron ƙasar.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Amma makircin nan da suke aikatawa, sakamakonsa ba zai kasance akan kowa ba sai akan kawukansu, amma su ba sa tunanin haka.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله.
Idan aya ta zo musu a bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga cewa ba za su ba da gaskiya ba sai an ba su irin misalin abin da aka bai manzannin Ubangiji.
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Allah ne masani da inda zai ajiye aiki aiken nan nasa na ba da annabta da waninta.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Da sannu sakamako mummuna da kaskanci zai samu waɗanda suke saba wa Ubangiji, da azaba matsananciya da gare shi saboda abin da suke makirci da shi.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Duk wanda Allah ya nufin shirya gare shi, to sai ya buɗe kirjinsa ya zuwa karɓar musulunci, sai ya ji duk abin da ya zo na zuci na gaskiya na alkhairi, sai ya ji ya faɗa cikin zuciyarsa ya zauna daram.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Shi ko wanda Allah ya nufin batar da shi, bai nufi shirya gare shi ba, to sai ya sanya kirjinsa ya zama mai kunci. Kai ka ce idan ya ji abin da yake na shirya ne, in an ce da shi karɓa, sai ya dinga ji misalin kamar mutum wanda za a ce masa ya tashi sama. A ce da mutum ya tashi sama babu faffike irin yadda tsuntsayen nan suke yi, a ce shi ma ya kamar haka. To idan Allah bai nufi mutum da karɓar shirya ba, in an ce da shi ga gaskiyar, haka zai dinga ji kamar misalin an ce tashi sama.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Irin haka ne Allah ke sanya azabarsa ga waɗanda ba sa ba da gaskiya.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Shi wannan Alƙur'ani littafi ne na Ubangijinka wanda yake littafi madaidaici mai tafiya kan shirya madaidaiciya.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga mutane masu azantuwa da su.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Gidan tsira shine aljanna ya tabbata a gare su nan ga Ubangijinsu. Allah ne majibincin lamarinsu don abin da suke aikatawa a duniya na biyayya ga Ubangiji.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Ka ambata ran da muke tashin mutane baki ɗaya, sai mu dinga cewa da aljannu, ya ku jama'an nan na aljannu, lalle kun yawaita batar da mutane da sanya musu abin da ke na halaka na sha'awace sha'awace suna bin ku a kansa.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To sai majibinta lamarin nasu na mutane waɗanda suke biyayya zuwa waɗannan aljannu sai su dinga cewa da Ubangiji, Ubangiji, ai shashin su ne ya ji daɗi da shashi. Ma'ana mutane sun amfanu da irin abin da aljannu suke ƙawata musu na bin sha'awace sha'awace. Su kuma aljannu sun amfanu da irin abin da mutane suke musu na da'a, na biyayya. Saboda haka kenan kowa ya bi kowa a cikin abin da yake na ɓata, har suka kai ajalin da Allah ya kaddara musu, shine ran alkiyama.
نعم. قال النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
To sai Allah ya faɗa a bisa harshen mala'iku, ku aljannu da kuke amfani da mutane ta wajen kuna ƙawata musu abin da yake na sha'awace sha'awace na sabon Allah suna yi, da kuma ku mutanen da kuke amfani da aljannun a wajen kuna sa su yi muku waɗansu abubuwa na kaucewa daga hanya, to da ku da su dukkanin ku ta ce muku muku. To wannan fa yana magana ne kai tsaye akan abubuwan da masu mu'amala da aljannu suke yi. Masu mu'amala da aljannu, harka mu'amala da aljannu nau'i biyu ce. Akwai nau'in da yake wato ya halatta, akwai kuma nau'in da ya zama kamar shirka ce ma. Wanda ya halatta din shine kamar a yi mu'amala da aljannu ta hanyar su dinga taimaka wajen ba da magunguna, magani wanda bai fita daga ka'idar shari'a ba. Akwai magungunan da ya zama aljannu Allah ya musu baiwa da sanin nakalinsu. Irin waɗannan babu laifi idan wanda suke mu'amala da su sun iya karɓo wannan sun amfani da mutane da su. To amma mu'amalar da ake yi da aljannu ta hanyar wato aljannun su dinga sa mutane suna yin abubuwan da ya kauce daga layi, su sa mutane su dinga zuwa a ce sai an je an yanka baƙin bunsuru ko sai an yanka baƙar kaza, sai an yi a je a yanka da dabba a ɗibi jininta a je a wani abu da shi. Irin abin da ake, abin da 'yan borin nan suke yi, to wannan shine abin da Allah yake faɗa a yanzu. Nau'i ne na shirka. Duk waɗanda suke wannan mu'amalar da aljannu ta harkar borin nan da wannan kawace-kawace na son zuciya da fita daga abin da yake na dokar musulunci, wannan nau'i ne na shirka. To a wannan munasabar nake so na yi tambihi ga 'yan uwa musulmi. Alhamdulillah, irin waɗannan miyagun al'adu, al'adu biyu ne. Akwai al'ada mai kyau wadda musulunci bai suka a kanta ba, kuma wata ma tana da majingina a musulunci. To muna tare da wayannan al'adun. Amma al'adu waɗanda suke irin miyagun al'adu wanda sun yi karo da tarbiyyar musulunci, kamar harkar borin nan da mu'amaloli da aljannu suke da mutane na bata, na saka su a cikin layin da ya zama akwai wani nau'i na shirka a ciki. To irin waɗannan ya kamata a dakatar da su, a jingine su. Kuma alhamdulillahi, wato albarkacin hasken musulunci ya sa mutanen ƙasanmu sun fara nisa da irin waɗannan miyagun al'adu. Harkar waɗannan tsafe-tsafe da harkar bori da abubuwa, alhamdulillah, wato yau da gobe da wa'azi da ake ta yi ya sa mutane sun yi nisa da irin waɗannan abubuwa. Kuma alhamdulillah an ma fara mantawa da su. To amma abin takaici, sai ga a yanzu waɗansu gidajen talabijin suna ta ƙoƙarin sai sun raya wa mutane wannan bakar al'adar. Waɗansu gidajen talabijin suna nan aikin su kenan ɗauko harkar borin nan da irin waɗannan abubuwan da ake na tsabbace-tsabbace da sauran irin waɗannan abubuwa, suna tunanin suna ta ƙoƙarin sai sun sake raya wa mutane su, a dawo da mutane abin da ya riga ya wuce, an ma daina yayinsa, ya zama ƙauyenci. Amma suna ƙoƙarin sai sun sake farfaɗo da wannan abubuwa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Addinin musulunci kullum abin da yake so a zama akan tarbiyya ta haske ta irin abin da ya koya, a tafi a kansa. Duk abin da ya zama mummuna wanda ya zama ya kauce da tarbiyyar musuluncin, to kamata a ta nisa da shi. Malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu alkhairi. Shehu Mujaddidi, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin abin da ya mai da hankali a kansa, tankaɗe irin waɗannan miyagun ɗabi'un, ya watsar da su, ya nisanta su ga barin musulunci. Kuma alhamdulillah mutane sun karɓa, ana amfani da su. Saboda haka dan Allah gidajen talabijin ɗin nan, musamman wannan gidan talabijin ɗin da ya zama yake ya fice akan ƙoƙarin sai ya warware tarbiyyar musulunci, to da Allah ya daina sa mutane irin wannan abubuwa. Akwai abubuwa na alkhairi wanda ba a da suka a kansu, wanda za su taimaka wajen zamantakewar jama'a, harkar lafiya, harkar faɗakarwa, harkar wayewa, a mai da hankali akan wannan. Amma waɗannan miyagun abubuwan ba mu da buƙatar su. Illa yake wa musulunci, kuma yana warware tarbiyyar da musulunci ya daɗe shekara da shekaru yana bayarwa.
قال النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Allah ya ce ku aljannun da kuka zama kuna irin waɗannan alaƙoƙin na shirka da mutane da mutanen, dukkanin ku ta ce muku muku ko sai kun dawoma a cikinta har zuwa abin da Allah ya so.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne, masani ne da halittarsa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Haka nan muke jibintawa shashin azalimai shashin su saboda abin da suke aikatawa na saba wa Ubangiji.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Ya kuma abota, ya ku mutane, jama'an nan na mutane da aljannu, shin manzanninmu ba zo muku ba ne wanda suke labarta muku ayoyinmu na Alkur'ani, suna gargadar da ku daga muku da Allah a wannan rana ta alkiyama?
قالوا شهدنا على أنفسنا.
Suka ce sun yi shaida kan kawukansu akan cewa lalle manzanni sun zo musu.
وغرتهم الحياة الدنيا.
Amma rayuwar duniya ce ta ruɗe su, wasu ba da gaskiya da su ba.
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
A nan suka yi shaida kan kawukansu da cewa sun kasance kafirai.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Wannan ya tabbata domin Ubangijinka bai kasance yana halakar da mutanen alƙarya don zalunci gare su ba, har sai ya aiko manzo ya kira su zuwa Allah tukunna, ya nuna musu gaskiya, sai in musu ba da gaskiya da shi ba. Allah baya halakar da su in dai suna mara kwana gabanin manzannin da za su yi musu wa'azi da bayani akan abin da Allah yake so. Sai manzannin sun zo, in sun yi, idan ba abu ba, to kuma sai azaba ta zo.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga cikin bayi yana da sakamako na abin da suka aikata na alkhairi ko sharri.
وما ربك بغافل عما يعملون.
Ubangijinka ba marabkani ne ba gabarin abin da suke aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة.
Ubangijinka ne mawadaci, ma'abocin rahama ga bayansa.
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء.
In ya ga dama, ku mutane da kuke kaiwa kuke kawo a doron ƙasa, sai ya shafe ku baki ɗaya, kuma ya kawo abin da ya ga dama na halitta bayan ku. Ba lallai mutanen ba ma. In ya ga dama sai ya shafe mutanen baki ɗaya, ya ce aljanu yake so su yawo a doron ƙasa, ko ya ce mala'iku yake so su yawo, ko ya ce dabbobi ke buƙata su yawo, tunda ma ya sha'u ya ce duk abin da ya ga dama, lallai sai mutanen ba.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Irin yadda ya fare ku daga zuriyar wasu mutane daban.
إنما توعدون لآت.
Wallahi abin da ake muku alƙawarinsa na tashin alƙiyama mai zuwa ne, ba makawa gabaransa.
وما أنتم بمعجزين.
Lalle ku ba za ku iya tsere wa Ubangiji ba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ce ne ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
Sannan za ku san wane ne wanda kyakkyawan ƙarshe zai kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Kafiran suka dinga sanyawa wato Ubangiji rabo na daga abin da Allah ya halitta na daga hatsi da kuma dabbobi, wanda suke miƙa shi zuwa baƙinsu da kuma miskinai, kuma suna cewa waɗannan kuma na abokan tarayya su ne na gumakansu a cikin riyawarsu.
نعم. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
To suna ware abin da suka ce wannan na gumakansu ne. To fa abin da aka ce na gumakan nan ne, idan da wani abu zai dan matso ko yaya ya shiga cikin wannan rabo na gumaka, sai sun ciro shi, sun ware shi. Wato rabon da suke kasa shi kashi biyu. Akwai rabon da za su ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka ne. To wanda yake na gumakan ne, suna ƙoƙarin su ga cewa ya cika daidai. Inda wani abu zai faɗo, ko da misalin dawa ce waya ɗaya ta sabuto ta faɗo ƙasa, sai an mai da shi.
نعم.
Idan kuma wancan rabo wanda aka ce na gumaka ne, to wannan idan wani abu ya faɗo a ciki, idan na Allah ne, in ya faɗo ba za a mai da shi ba. Idan kuma na gumaka ne, in ya faɗo sai an mai da shi.
نعم. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم.
Wato idan aka ware wannan kwanuka guda biyu, a ce wannan kwano misalin shinkafa ce, an ce wannan an ware, za a ware ta ta Allah ce saboda Allah, wannan kuma shinkafar ta gunki ce. To suna lura, Idan daga cikin wanda ɓangaren awon shinkafar ta Ubangiji ɗin nan, in ta zamo ƙasa, sai a ɗiba, sai a ƙara a cikin ta gumaka. Idan kuma ta gunki ce ta faɗo, sai a mayar masa da abarsa. In wani ɓangaren Allah ne ya ɗauko sai ya faɗi, maimakon a mai da shi can, sai a ɗauko sai a sake ƙara wa gunki. Sai a ce Allah ya mawadaci ne ga barin wannan, shi ko gunki yana da buƙata. To haka suke wannan rabon son zuciyar suke Ubangiji da gumaka.
ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wannan hukunci nasu ya munana.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
Irin yadda suke aikata wancan, haka ma shaiɗan ya ƙawata musu kashe wato ‘ya'yansu. Shi ne shaiɗan ne yake ba su wannan wato waswasin su kashe ‘ya'yansu don ya dinga halakar da su, yana cuɗanya musu lamari wanda yake na saɓa Ubangiji.
ولو شاء الله ما فعلوه.
Inda Ubangiji ya ga dama da ba su aikata wannan ba.
فذرهم وما يفترون.
Ka bar su da abin da suke ƙage suna danganta wa Ubangiji.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر.
Suka dinga cewa waɗannan manyan dabbobi ne da hatsi, dukkaninsu ababen haramtawa ne.
لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم.
Suka ce babu wanda zai ci daga gare ta sai waɗanda suka ga dama, su ne masu hidima ga gumaka a cikin riyawan nan tasu.
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه.
Sannan sun ware wasu manyan dabbobi wanda sun haramta bayanta, sun ce wannan dabba kamar misalin wannan raƙumi ba mai hawansa, na gunki ne kawai, sai dai a masa kwalliya a dinga ajiye shi ana girmama shi saboda na gunki ne. Waɗansu manyan dabbobin kuma suna yanka su ba su ambatan sunan Allah sanda za su yanka, sai da sunan gunki. Suna yin wannan dan ƙage zuwa Ubangiji.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah ya ce da sannu zai saka musu da wannan ƙage da suke dangantawa zuwa Ubangiji.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Suka dinga cewa abin da yake cikin cikin waɗannan dabbobi na waɗannan gumaka halali ne ga mazajensu, abin haramtawa ne kuma ga matayensu.
وإن يكن نعم.
Maza za su ci amma mata ba za su ci ba.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
Amma idan an ce ga wannan dabba ta yi mushe, su masu tarayya ne a cikin cin namanta.
سيجزيهم وصفهم.
Allah ya ce da sannu zai saka musu wannan sifantawa da suke yi, su ce abu kaza haramun ne bayan Allah bai haramta ba, su ce abu kaza halal ne bayan Allah ba shi ya halatta shi ba.
إنه حكيم عليم.
Wallahi Allah masani ne mai hikima ne cikin halittarsa.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Wallahi waɗanda suka kashe 'ya'yansu dan ƙage da jahilci ba da ilimi ba, sannan suka dinga haramta abin da Allah ya halatta musu, waɗannan sun taɓe. Suna yin wannan dan ƙage ne suna dangantawa zuwa Ubangiji.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wallahi sun bace, ba su kasance shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Shi ne sarkin da ya fara muku gonakai, ya sanya muku bishiyoyi a cikinsu wanda ake shimfiɗe ganyayyakinsu, kamar misalin kankana da kabewa, da waɗanda suke ake ɗaukaka su kamar dabinai da mangwaro da sauransu. Sannan ya ba ku bishiyoyin dabinai da kuma tsirrai waɗanda launinsu da ɗanɗanonsu ya sassaɓa.
والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
Ya ba ku bishiyar zaituni da rumman mai kama da juna da wanda ganyensa baya kama da juna.
كلوا من ثمره إذا أثمر.
Wanda duk wannan ku ci daga ɗan itaciyarsa lokacin da ya fita da ‘ya'yan itaciyarsa.
وآتوا حقه يوم حصاده.
Sannan ku ba da zakarsa ran da kuka girbe shi.
ولا تسرفوا.
Amma kada ku yi ɓanna ya zama abin da kuka noma ɗin nan ku fitar da shi gaba ɗaya ku ce don ku rabar, ba ku ba iyalin komai ba. Wannan israfi ne.
إنه لا يحب المسرفين.
Domin hakika Allah ba ya son masu shishigi, masu wuce gona da iri.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Sannan ya halitta muku daga cikin manya-manyan dabbobi, ya halitta muku hamula, su ne masu ƙarfi wanda za a ɗora kaya a kansu, kamar raƙuma, kamar shanu, za a ɗora musu kaya kuma za a ci daga gare su. Sannan akwai farshu wanda shi kuma dab da ƙasa, kamar raguna, kamar tumaki da awaki, wannan sai dai a ci, ba za a ɗora musu kaya masu nauyi ba.
كلوا مما رزقكم الله.
Duk ku ci wannan daga abin da Allah ya arzuta muku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi kawace kawacen nan na shaidani, abin da yake halattawa yake haramtawa gare ku.
إنه لكم عدو مبين.
Domin hakika shi shaidan magauci ne mai bayyana kiyayya gare ku.
ثمانية أزواجا من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Su dai dabbobin nan nau'i takwas ne. Akwai nau'i biyu daga cikin da'anu, shine abin da ya danganci kamar rago da tinkiya. Akwai kuma nau'i biyu daga cikin ma'azu, shine abin da ya shafi misalin kamar bunsuru da akuya. Sannan kuma akwai nau'i biyu daga cikin wato manyan dabbobi, shine kamar sa da kuma saniya. Akwai nau'i biyu daga cikin manyan akwai, shine kamar raƙumi da taguwa. Takwas kenan.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
To ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, wannan haramtawa da suke yi, mazajen suka haramta, shine da bunsuru da rago, ko kuma matayen da tinkiya da akuya, ko kuma abin da mahaifa ta kunsa baki ɗaya na nau'in guda hudun.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, su baka labarin ilimin ta inda suka samu wannan halattawa da wannan haramtawar, in sun kasance masu gaskiya.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Sannan cikon nau'i su ne guda biyu, guda biyu daga ɓangaren raƙumi, shine raƙumi da kuma taguwa, da kuma wato saniya da sa.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا.
To sai ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, mazajen ne Allah ya haramta, shine wato raƙumi da sa, ko ku a'a matayen, taguwa kenan da saniya, ko kuma abin da mahaifa ta kunsa baki ɗaya da mazan da matan? Ce ne ku bani labari akan wannan haramtawa da wannan halattawa da kuke yi, ko kuma ku mahalarta ne Allah ya muku wasiya da ku dinga wannan hukuncin da ba shi yayi ba.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
Ubangiji ce kun san makarata ne ku kan wannan. To ku sani ba mafi zalunci daga wanda ya kaji ƙarya ya danganta wa Allah dan ya ɓadda mutane ba da ilimi ba.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirye mutane a zalimai.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه.
Ce ne musu ni dai bana samun wani abin haramtawa a bisa mai rai ga wanda wato yake so ya ci, sai dai abin da Allah ya karanta mun haramcinsa.
إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس.
Waɗannan abubuwa da kuke ambata da Allah bai haramta su ba. To ga abin da Allah ya haramta din ya faɗa. Ce sai dai abin da ya kasance kamar wato jini ne wanda ake ce masa jinin ha da hu, wanda yake fita sanda aka yanka dabba, tana kakarin fitar rai ɗin nan, tana huro wannan jinin. To shine wato addamul masfuh. To shi ma wannan haramun ne. Sai kuma naman alade, hakika shi ma kazanta ne, haramun ne shi.
أو فسقا أهل لغير الله به.
Amma daga cikin abin da yake na jinin a dabba, Allah subhanahu wata'ala ya toge mana guda biyu wanda su nau'in jinin ne amma kuma an haramta, an halatta su, shine kamar hanta da kuma saifa. Za ga ai sun yi kusa da jini amma kuma Allah ya halatta su.
أو فسقا أهل لغير الله به.
Ko kuma abin da yake na fasikanci wanda aka kira sunan gunki lokacin yankansa ba Ubangiji ba.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Amma duk wanda ya ci ɗaya daga cikin ababen haramta wannan, larura ta sa ya ci, ba yana ɗan shishigi ba, ba yana ɗan tawaye ga Allah ba, Allah mai gafara ne mai rahama gare shi a bisa cin nasu da yi.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Mun haramta wa Yahudawa dukkanin abin da yake ma'abocin farci, wato wanda abin da yake da kofato.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حمل ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم.
Haka ma daga cikin shanu da tumaki mun haramta wa Yahudawa cin kitsansu, sai dai abin da ya zama ya makale a jikin wato kula, shine koda, ko kuma abin da ya zama ya makale a jikin naman kashin baya na dabbobin na tumakin ko kuma na saniya din, ko abin da ya zama ya makale jikin kayan ciki, to shi ma wannan an yadda sa iya ci, amma dai kitsan Allah ya haramta musu. Ko abin da ya zama ya cuɗanya da kashi, shi ma an halatta shi.
ذلك جزيناهم ببغيهم.
Wannan shine abin da muka saka musu saboda shishigin su.
وإنا لصادقون.
Allah ya ce hakika mu masu gaskiya ne cikin ba da labarin mu gare ka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة.
In sun karyata ka ya sallallahu alaihi wa sallama, ka ce da su ubangijin kamar abocin rahama ne yalwatacciya.
ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Ba a iya kawar da azabarsa ga mutane maɓarnata in ta zo musu.
ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Da sannu masu shirka za su dinga cewa inda Allah ya ga dama da ba za su yi shirka ba, iyayensu ma da Allah ya so da ba su yi ba, sannan ba za su haramta wani abu daga abin da Allah bai haramta ba. Ashe kenan suna nufin wai tun da Allah ya ba su suke shirkar, to ma'ana Allah ne ya dase shirka kenan, tunda inda bai so ba ai ba za su yi ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Irin haka ne waɗanda ke gabaninsu suka dinga karyata manzanninsu har sai da azabar mu ta zo musu.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
To ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallama, kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi ku nuna mana wanda zai tabbatar da cewa shirkar da kuke Allah ya yarda ku shirkar?
إن تتبعون إلا الظن.
Wallahi ba komai kuke bi cikin wannan ba sai zato.
وإن أنتم إلا تخرصون.
Kuma lalle ku ba kasance ba sai cikin ƙarya.
قل فلله الحجة البالغة.
Ce ne hujja mai isa mutuƙa ta tabbata ga Ubangiji.
فلو شاء لهديكم أجمعين.
Inda Allah ya ga damar shirye ku da ya shirye ku baki ɗaya.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Ce ne ku kawo shaidu da za su shaida muku da cewa wannan abin da kuke haramtawa Allah ya haramta shi.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم.
In ma sun yi shaidar, to kai kada kai shaida tare da su ya sallallahu alaihi wasallam.
ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا.
Kada ka bi soye-soyen zukatan mutanen da suke karyatawa da ayoyinmu.
والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira suna daidaita Ubangiji da waninsa a cikin bauta.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم.
Ce ne ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku.
ألا تشركوا به شيئا.
Shi ne kada ku shirkanta komai da shi a cikin bauta.
وبالوالدين إحسانا.
Sannan ku kyautatawa ga mahaifan nan naku.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Sannan kada ku dinga kashe 'ya'yanku da binnewa don tsoron talauci.
نحن نرزقكم وإياهم.
Allah ya ce mu muke arzuta ku da ku da su daga arzikinmu.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Sannan kada ku kusanci abin da yake na sabawa Allah, manya-manyan zunubai, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya daga cikinsu.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Kada ku kashe ran nan da Allah ya haramta kisan ta sai da gaskiya da haƙƙinta.
ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون.
Waɗannan su ne abin da Allah yake muku wasiya da shi don ku hankalci ma'anoninsu.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Kada ku kusanci dukiyar maraya da ci daga gare ta sai da abin da yake mafi kyau, shine wato sai har marayan nan ya kai ƙarfin cika ƙarfin sa ya hankali, sannan ku miƙa masa ita.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Ku cika mudu da ma'auni da adalci.
لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafa ko ta sai abin da za ta iya.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Idan za ku yi magana cikin hukunci sai ku yi gaskiya da adalci, ko da wanda za ku yi hukuncin nan ma'abocin kusancin zumuncin ku ne.
وبعهد الله أوفوا.
Ku cika da alƙawarin nan na Ubangijinku.
ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Waɗannan ne abin da Allah yake muku wasiya da su don ku dinga wa'azantuwa.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Hakika wannan abin ambato shine Alƙur'ani, tabarki ne madaidaici, shi kaɗai za ku dinga biyayya a gare shi.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Kada ku bi tafarkai masu ratsewa gabaran tafarkin yardar Ubangiji, sai ta kautar da ku gabaran tafarkin yardar Allah.
ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Wannan abun ambato shine abin da Allah yake muku wasiya da shi don ku dinga samun tsoronsa.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Sannan muka bai Annabi Musa Attaura don cikawa ga ni'imarmu ga waɗannan da suka kyautata da aiki da ita, da kuma bayani na dukkanin abin da ake da buƙatuwa zuwa gare shi a lamarin addini, da shiriya da rahama ga mutane don su dinga samun sakankancewa da yadda da tashin Ubangiji, tashin da Allah zai musu ran alkiyama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مبارك فاتبعوه.
Wannan Alkur'ani littafi ne da muka saukar da shi, mai albarka ne, sai ku bi abin da ke cikinsa da aiki da shi.
واتقوا لعلكم ترحمون.
Ku tsoraci kafirci don ku samu rahamar Ubangiji.
أم تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا.
Ubangiji ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alkur'ani, shi balarabe ne, aka ba shi Alkur'ani balarabe, dan kada ku dinga cewa ai Ubangiji ya saukar da littafi akan jama'a guda biyu waɗanda ba Larabawa ba, su ne Yahudawa da Nasarawa. An ba su kafin ku a ba ku naku.
نعم. وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Dan kada wai su yi wa Allah wannan hanzarin, su ce ba su ba da gaskiya ba ne, saboda da aka tashi ba da littafai sai aka ba Yahudawa da Nasarawa. To saboda haka su ba san Yahudanci ba san Nasaranci ba. Allah ya ce shi sa sai na ba da Alkur'ani balarabe a gurin kuma balarabe na saukan masa, yi muku bayani da harshen da za ku fahimta, dan kada ku ce an yanke muku, kada an ban muku wani abin da ku fahimce shi ba.
وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ba ku Alkur'ani da harshen ku balarabe don ku gane ku fahimce shi, kada ku ce ba ku gane abin da ake faɗa da Yahudanci ko Nasaranci ba.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم.
Ubangiji ya ba ku Alkur'ani dan kada ku ce inda ku aka sauko da littafi da sai kun zama mafiya shari'a daga Yahuda da Nasarawa, saboda haka ya ba ku Alkur'ani.
الله أكبر. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
To gashi bayani ya zo muku daga Ubangijinku da shiriya da rahama ga wanda ya bi shi, shine Alkur'ani.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya karyata da ayoyin Allah sannan ya bijire ga barin ba da gaskiya da su.
سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Da sannu za mu saka wa waɗanda suke kaucewa ga barin ayoyinmu da mummunan azaba saboda abin da suke ratsewa ga barin ba da gaskiya da ayoyin namu da shi.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Ba komai suke sauraro ba sai mala'iku su zo don ɗaukar rawukansu ko kuma shashin ayoyin nan na Ubangijinka su zo musu, shine wato alamomin alkiyama kenan.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها.
A ran da wannan shashin ayoyi ke zuwa ga waɗanda suke cewa suna jiran ayar, shine huduwar rana daga yamma. To fa daga sanda wannan ya bayyana, to ba wata rai wadda za ta imani da Allah, Allah ya karɓa.
لم تكن آمنت.
Imaninta, in ta imanin, imanin ba zai amfani ta da komai ba. Saboda haka ake so a imanin tun yanzu, tun kafin rana ta huɗu daga yamma.
نعم. لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Duka ran da bata imani kafin wannan lokaci na huduwar rana daga yamma ba, sannan bata aikata aikin alkhairi kafin wannan lokaci ba, idan rana ta huɗu, to in ta yi ma ba zai mata amfani komai ba.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Ce ne ku yi sauraro, mu ma muna cikin masu yin sauraro tare da ku na waɗannan ayoyi na Ubangiji.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Wallahi waɗanda suka rarraba al'amarinsu suka zama daban-daban cikin san zuciyarsu, Yahudawa kenan da Nasarawa.
لست منهم في شيء.
Waɗannan kada ka shagala da su, ba ruwanka da su ya sallallahu alaihi wasallam.
إنما أمرهم إلى الله.
Wallahi lamarinsu ya tabbata ya zuwa Ubangiji dai.
ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Sannan da sannu zai ba su labari da abin da suke aikatawa kuma ya saka musu.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Duka wanda ya zo da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to yana da lada 10 akan faɗarta guda ɗaya.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Wanda ku zo da kalmar kafirci, to ba za a saka masa ba sai da irin misalinta. Mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya, a ba shi lada 10. Amma idan da zai faɗi kalma ta kafirci ƙwaya ɗaya, kalma ta sabo guda ɗaya, to lada ɗaya za a ba shi. Wannan karamci ne da luɗufi da Allah ya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran al'ummatai ba haka suke ba. Idan mutum ya yi sayyi'a 10, wato kowace ɗaya sayyi'a 10 za a ba shi a kanta. Amma mu sai ce idan muka yi hasana guda ɗaya, lada 10. Idan muka yi sayyi'a guda ɗaya, Sakamakon sayyi'a guda ɗaya tal. Saboda haka kenan idan da mutum zai yi wato hasana guda 10, ladan da zai samu, to sai ya sayyi'a guda 10 sannan zai tadda, wato sai ya sayyi'a guda 100 sannan zai tadda abin da yake tilin sakamakon hasana guda ɗaya. Eh, hasana ninka sakamakon ta ake. Sayyi'a kuma abin da mutum ya aikata shi za a bashi guda ɗaya.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Wanda ya zo da kalma mummuna, shine abin da yake na sabon Allah, ba za a saka masa ba sai da irin misalinta. Ai mutum ya guda ɗaya a masa mummunan sakamako guda ɗaya, sannan ba za a zalunci bayi da komai ba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Ce ne hakika ni Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarkin sama daidaici, shine addinin Musulunci.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
Addini ne tabbatacce, tafarkin nan na Annabi Ibrahim wanda yake ratsewa gabaran kowanne sai zuwa Musulunci.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Ce ne hakika sallata da ibadata da kuma mutuwata da rayuwata dukkaninsu sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
لا شريك له.
Babu abokin tarayya ga Ubangiji.
وبذلك أمرت.
Kuma tauhidin nan da kaɗai ta Allah da yin abu don Allah, da shi aka umarce ni.
وأنا أول المسلمين.
Kuma ni ne farkon musulmi cikin wannan al'umma tawa.
قل غير الله أبغي ربا.
Sai ne yanzu wani Allah kuke so in riƙa shi ne abin bauta tare da ku?
وهو رب كل شيء.
Bayan Allah ne mahaliccin komai.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها.
Kowace rai ba ta aikata abin da yake na zunubi face sai sakamakon nan ya kasance a kanta.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Sannan makomarku ta tabbata zuwa Ubangijinku, zai ba ku labari da abin da kuke sassaɓawa cikinsa.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Shi ne sarkin da ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa, sannan ya ɗora shashinku akan shashinku a cikin darajoji dan ya jarabe ku a cikin abin da ya ba ku, ya ga waye zai bi Allah da abin da ya bashi, waye zai saɓi Allah da abin da ya bashi.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai garajen sakamako ne ga wanda ya saɓe shi, kuma lalle Ubangiji mai gafara ne ga muminai, mai jin kai gare su.